Faɗa sunansa Marwa Mai Tatsi ne. Wannan mutumin an haife shi a 1924. 1924 aka haife shi a wani gari da ake kiransa Juffa. An gane ko ka ce Juffa ko Jaffa, sunan garin da aka haife shi kenan a arewacin garin Kamaru. Ba ɗan Najeriya bane ba, ɗan Kamaru ne. Sannan ƙabilarsa ita ce wannan Juffa ɗin nan, garin ne kuma ƙabilarsu, haka ne ƙabilarsu. Sannan ƙabilarsu kusan kamar yadda malaman tarihi, duk wanda ya karanta tarihi, saboda duk abin da na faɗa mutane su kiyaye, ko da mutum bai bi ni a shafi na ba, ka kiyaye. In ka samu littafin tarihin kangwayen ko in ce da bishiyoyinsu, daga nan ya fito. An gane ko? To shi an haife shi 1924. Kaga tun daga nan gurin zaka san cewa lallai tantiri ne, ya kware a iskanci. An gane ai. Saboda haka matsafi ne, matsafi ne, ba wai dan kaɗan ba. Kuma kamar yadda duk wanda ya taɓa ganin hotonsa za ku gan shi ko ɗan tsatsama ne haka. Duka duka ina jin tsayinsa. To a nan ne Mai Tatsi ne har ya iya ya kware a yaren Fulatanci, domin wancan garin nasu ba Fulani bane ba. A ba Fulani bane. To zamansa a Adamawa, an gane, saboda haka sai ya kware a Fulatanci. Sai ya zama na cewa kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, Mai Tatsi ne yana jin yaren Fulatanci kusan sama da ma yana sarrafa Fulatanci kusan sama da yadda yake sarrafa yaren da aka haife shi a ciki. To kaga ko tunda ya zama cewa Fulatanci ya zama masa kamar ruwa, to da yiwuwar yayi ne, da yiwuwar sai ya makale, in ya ga dama sai ya ce me, sai ya ce shi ba Fulatani ne. Saboda haka sai ya makale, sai ya nuna wa duniya cewa ai shi dan Adamawa ne, mahaifaffen Adamawa ne, ba haifaffen wancan garin bane. To kaga ai ba kai ya kamata ka bada labarin inda aka haife ka ba, waɗanda suka zo kafin kai ai su ne min babu aula su ce ga garinku, su ce ga yarintarka. Da saboda haka shi da ya girma, da ya san ya kware a wancan yaren, saboda yana so ya ha'inci, saboda haka sai ya fito a Bafulatani, saboda ya kware a Fulatanci da sauransu. To lokacin da yake ta wannan, yana ta gararan bansa wajen Adamawa da wajejen Kamaru, ƙasar su kenan, garin su, yana gararan ba a wannan rukunin. To a ƙarshe sai ya yanke shawara. To a matsayinsa na musulmi, wani gari ne ya fi yawan musulmai? Wani gari ne yake da dandazon mutanen da in ka je ka ce kai musulmi ne, da a zuwan kai ka je musu da irin abubuwan da ya je musu da shi, kuma ya ce musu daga Allah ne, wani gari ne za a bi shi? Sai ya calculation, sai ya ga garin Kano ya kamata yi wannan. Saboda haka mana, saboda haka sai ya baro can inda yake wadadin su Adamawa, Mai Tatsine sai ya zarce, sai ya nufi ya tafi zuwa Kano. Mai Tatsine yana wancan badakalar ya shiga Kano a 1955. Wannan 1955 ya shiga garin Kano zamanin sarkin Kano, Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ba wannan ba, kakan wannan sarkin, domin shi wannan sarkin ya ci albarkacin sunan kakansa ne. An gane, wanda ya haifi baban shi wannan sarkin kenan. Kaga wancan zai zama kakan wa? Kakan Sarki Sunusi na yanzu. To Mai Tatsine 1955 ya shiga Kano. Sannan bandit ne. Kasan kidnapping daban, kuma banditry daban. Shi dan kidnapping ya kama mutum sai an biya shi kuɗin fansa sai ya sake shi. Shi kuma bandit yana iya zata da ƙauye guda. Shi dan ina da kisa ne kawai. To Mai Tatsi ne dan ina da kisa ne, kidnapper ne kuma bandit ne shi. An gane? Bayan wannan, Mai Tatsi ne dan Boko Haram, dan Boko Haram ne na ƙarshe. Dan inda kake neman dan Boko Haram ka samu Mai Tatsi ne, to an kai geji. Duka dalili zai zo Allah ya da a gurguje. To saboda haka Mai Tatsi ne da ya shiga garin Kano, Sarki Sunusi a matsayinsa na mai ilimi, a matsayinsa na wanda ba zai yadda al'ummarsa su shiga cikin bala'i ba, da sarki ya calculation ya ga irin abin da Mai Tatsi ne yake, kuma yana jan mutane, domin ai kun ga ya zo da abin da yake kamar su dabaru, kaga dole za a bi shi. Ba wai wancan lokacin ba ma, da lokacin jahiliya period, ko kuma in ce ba jahiliya ba, lokacin da ilimi ya karanta irin yanzu. Ko yanzu idan har mutum zai dinga hawa da duma yana tashi tana tafiya da shi, wallahi zai ja zuga da yawa ko a yanzu, ko ba haka ba? To Mai Tatsi ne ba wai da duma kawai ba. Idan Mai Tatsi ne ya haka da hannunsa, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, ya ware hannunsa haka, zai iya nuna maka wuta, ya nuna maka aljanna. Kaga wannan ya zama dujal, rufa ne kawai, kuma tsabar kwarewa ne. To kaga ba abin da zai hana mutane su bi shi. Idan ka ce ba za ka bi shi ba saboda Allah mai wuta ne mai aljanna, shi yasa Allah zai saka a wuta saboda shi matsafi ne, ya haka da hannu ya nuna maka wutar ka ganta, ya haka ya nuna maka aljanna ka ga aljanna din, kaga kenan. To kuma mai rage? Kaga kenan ga mai ita. Wannan kenan. Sannan lokacin da sarki ya ga Mai Tatsi ne yana aikata irin waɗannan abubuwan na rashin mutunci, Sarki Sunusi sai ya ƙoƙari, ko in ce yayi iya abin da zai iya, ya kori Mai Tatsi ne. Ya haɗa Mai Tatsi ne da ƴan rako waɗanda tun daga Kano, ba wai su kai shi Adamawa ko Lagos, a'a, su dangana shi da garin su can na haihuwa. Sai da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya ya yi amfani da fawarsa aka ɗauke Mai Tatsi ne, Marwa Mai Tatsi ne, aka ɗauke shi daga Kano.
Aka mayar da shi asalin garinsu. Sarki ya tabbatar an kai Mai Tatsine garinsu kuma an ja kunne, sannan masu 'yan aikin suka dawo aka tabbatar. Mai Tatsine ya ƙara dawowa Kano bayan sarkin Kano Muhammadu Sanusi sun samu matsala da waɗanda suka samu matsala, ba tarihin wancan ɓangaren zami ba. Bayan ya yi murabus daga sarki, domin murabus ya ba mutuwa ya ba, an sauke shi daga sarki, wani sarkin ya hau, Mai Tatsine ya ƙara samun lasisi na dawowa. Daga nan ya dawo, ya ƙara samun dama, ya ƙara komawa da garin Kano, saboda dama nan ne ajandar Mai Tatsine da shi da mutanensa. Domin ajandar shi ne idan ya ja mutane a irin wannan aƙidar ta waɗannan 'yan tatsinen na yanzu waɗanda suka haɗa kai da Kiristoci suka ce sai an daina wa'azi, musulunci ya dakata kenan, an daina addini. To saboda haka ajandar shi ne dama wannan abun na yanzu a wancan lokacin a yi shi. Kun gane ai? Shi yasa to suka iya yanzu. Kuma ɗaya daga cikin abun da yasa sarkin Kano na wancan lokacin ya kori Mai Tatsine shine ya yi bincike lokacin da aka bashi labarin cewa Mai Tatsine na da alaƙa da Vatican, na da alaƙa da fadar Papa Roma. Kaga ƙarshen ƙarshen Kiristanci kenan. Sarki ya iya bincikensa, sarki ya kama Mai Tatsine red handed, Mai Tatsine na da alaƙa da waɗancan. To kaga ashe tarihi a yau ya maimaita kansa. Wancan lokacin abin da ya sabbaba korar Mai Tatsine a matsayinsa na tsinanne, an kore shi ne saboda alaƙarsa da Kiristoci a wancan lokacin, suna son su haddasa yaƙin basasa, al'ummar musulmai su shiga uku, a kakkashe mutane, ko in sun samu sa a daina addini. To saboda haka wannan ta sa aka ne aka yi gaba da shi. To a yanzu kun ga da waɗannan yanzu suka da wannan abin da na kunna muku kuka ji, ashe abin da tayar gaba ne ta taka, shi ta baya ta zo take takawa. To Mai Tatsine bayan Sarki Sunusi ya yi murabus ya dawo, bayan ya dawo ya zo Kano ya ci gaba da waccan da'awar. Mai Tatsine ya ja zuga. Mai Tatsine sai da ya kai gabar da idan zai fita wa'azi, ƙarancin zuga a wancan lokacin fa da al'umma bata kai haka yawa ba, ƙarancin zuga yana tafiya da sama da mutum 2,000 a bayansa suna bin shi. Ai ko yanzu ne in zaka wa'azi sama da mutum 2,000 na binka a baya ko yau, to wallahi tallahi lalle kana banda waɗanda zaka samu a can fa, banda waɗanda in ka fara wa'azin za su zo, a ce mutum 2,000 na binka a baya, ai ko a yanzu ne ina jin lalle ka kama ƙasa da kyau. To a wancan lokacin Mai Tatsine idan zai je wa'azi ya kai matakin da sama da mutum 2,000 suna raka shi. To kaga akwai matsala. To ana cikin wannan rintsin, Mai Tatsine yana da wani, ina son ina tafiya a gurgurde ne saboda in kawo asalin me ya faru. Mai Tatsine yana da wani ɗa, wanda ɗan ana gaya masa Tijjani, Tijjani Kan'ana. Kuma Mai Tatsine yana zaune ne a wata unguwa wadda unguwan nan ana ce mata Malafa, a garin Kano ne. An gane? Duk wanda ya san Fage, ya san Ƙofar Wambai, ya san Ƙoƙi, to ya san wannan unguwar da na faɗa. Kaga nan tsakiyar garin Kano ne gwangwan. To Mai Tatsine yana wannan unguwar. To lokacin da Mai Tatsine yake a wannan unguwar, yana da ƴaƴansa, kamar yadda tarihi ya tabbatar, matansa suna haihuwa. To amma in dai aka masa haihuwa, ɗan baya girma sai ya mutu. To sai Allah ya bashi sa'a, a cikin 'ya'yansa da suke mutuwa sai guda ɗaya sai ya tashi ya rayu, shine wani ana kiransa Tijjani. To shi wannan Tijjanin, duk wata rigima ta Mai Tatsine da aka gaba ɗaya kansa ne aka yi ta, wannan ɗan, domin dama shi ne Mai Tatsine yake kalla a matsayin mai kawai madubinsa, a matsayin wanda zai gaje shi. Eh, wannan ɗan Tijjani sunansa. A wannan lokacin sai ake waɗan laƙabi da Tijjani Kan'ana, ko ka ce Kan'ana ko Kal'ana ko Kan'ana. Kuma kowa ya san in an ce Kan'ana ana nufin ɗan gidan waye? Ɗan gidan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka ne, shine Kan'ana. To me yasa mutane suke wa ɗan laƙabi da Kan'ana? Ana yi masa laƙabi da Kan'ana ne saboda babansa ya naɗa kansa annabi. Kun gane ko? Kafin mu je kan ɗan tukunna, uban har yanzu tantirin iskancinsa bai ƙare ba tukunna, ya naɗa kansa a matsayin annabi a wancan lokacin. Kamar yadda a yanzu duk wanda yake sauraron wa'azin ƴan Kala Kato, ƴan Tatsine, kamar yadda dama kowa ya sani, ka'idar shine babu maganar da Allah duk wanda zai waya ya haƙuri ya fita waje ya wayarsa, domin nan na yi kwana 2 ko kwana 3 ina binciko abin da zan zo in faɗa, kai kana magana za ka dinga sa ina cin karo bayan na sha wahala ko neman kuɗi kin fita ne a kwana 2 nan. An gane? To saboda haka abin da ya sa ake gaya wannan ɗan wai Kan'ana, saboda babansa yana yin irin abin da annabawa suke. Domin da ya zo shi mata ya ce ba duk wani hadisi ƙarya ne. Kun gane? Mutane suka ce, to a ina za mu samu bayani? Sai ce a gurin shi. Dan Allah yanzu wannan kalmar ta Mai Tatsine ko wannan abin hanyar da Mai Tatsine ya bi, dan Allah tana da bambanci da hanyar 'yan tatsinen yau? Babu, ba wani bambanci, baki da baki. Inda saboda su ma me suka ce? Su ma suka ce a yadda kowane littafi. Kuma na sha faɗa, na ce na rantse da Allah, wallahi in ba a arewa ba, Arewacin Najeriya kuma arewa ma maso yamma, babu inda za a je a kafa tafiyar Tatsine a samu mabiya. Wallahi babu inda za a je. Domin idan ka je ɓangaren Yarabawa ko ɓangaren Igala ko ɓangaren Ibra, ɓangaren da sauran yarukan Najeriya kurum, ba sai na kawo sunayensu ba. Wallahi ƙarya kake ka je, ba wai littafin addini ba, ka ce littafin tarihin garin su ma baka isa ka ce su ajiye ba. Ba haka ba ne ba? Domin suna da guiding na ilimi, sun san me suke yi. Amma a arewa ne kurum wani zai zo ya ce a ajiye duk wani littafi wanda malamai magabata suka rubuta, da na Najeriya da waɗanda ba na Najeriya ba, da wanda aka karɓo daga sahabbai, a ajiye. Ya zauna a kujera ya ce shi a matsayinsa na ɗan Dutsen ma Katsina, wanda ɗan zamaninmu ne ba shekara 1000 aka yi shi ba, ya ce kurin shi yanzu ya shirya a gurinsa ne za mu karɓi bayani, wanda a gurin annabi ne bayanin ya zo. A ya ce a ajiye na annabi, yanzu a gurinsa za a karɓa. Kai ka san in ba arewa kuma arewa maso yamma babu inda aka isa irin wannan rashin mutunci. Duka wannan bayan akwai aya tabbatacciya wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana a cikin Alqur'ani: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ko shakka babu, wannan ayar kai tsaye za ta nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da ya saukar da Alqur'ani. Azzikra a nan shine Alqur'ani, kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Kaga azzikra a nan gurin ana nufin mai Alqur'ani. To a nan ma Allah ya ce shi ya saukar da Alqur'ani, sannan me? Dan annabi yayi bayani dangane da Qur'anin da aka saukar, ko kuma dangane da yayi bayani dangane da abun da aka saukar zuwa gare shi, shine me? Shine Alqur'ani. To yau yan Tatsine sai suka ce a'a, a ajiye duk wata magana ta annabi, yanzu ne za su yi bayani. Na sha faɗa na ce da wayo yanzu shugaban yan Tatsine wanda za ka gan shi yana sa babban riga kamar san kira, kana ƙara mai kallo ka san irin maroƙatun na da, in dai ka san san kira wanda yake zai ce, "Hey jama'a, mai gari ya aiko ni," da ba irin wannan babban riga yake sa ba. Saboda haka to shi kaga ya wai yayi hirim da ita, kuma a studio, ba fa masallaci ba, a studio ake wa'azin, ba a gaban jama'a ba. Saboda wallahi wa'azin nan in dai za a yi shi a taron jama'a a yanzu da mutane suka waye, wallahi akwai wanda sai ya fasa maka kai daga nesa. To shi yasa sai ake yin sa a ɗaki, kun gane ai. To wai yanzu shi yasa na faɗa na ce da dabara duk wanda ya kalle su ya san shi ma ya naɗa kansa annabi. Amma a yanzu saboda ilimi ya yawaita, bai isa ya fito ya ce shi annabi ba ne, kamar yadda wancan Marwa Mai Tatsine ya ce shi annabi. To saboda haka Marwa Mai Tatsine ya naɗa kansa a matsayin annabi a wancan lokacin, har yana nuna wa mutane wuta, yana nuna musu aljanna, amma na rufa ido yana nuna musu kuma shi aka turo musu. Abin da yasa ake ce masa Kan'ana, saboda ya ce musu ba ya da bambanci da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalamu, shi wancan Mai Tatsina. Shi yasa sai mutanen su kuma sai suka ga, a to tun da kan bai da bambanci da Annabi Nuhu, duka iri ɗaya ne, saƙon iri ɗaya ne, to ai Annabi Nuhu dama aiko shi ne da risala ya zo ya ga mutane. To shi ma Annabi Nuhu na da ɗa Kan'ana, to shi ma Marwa yana da ɗa Kan'ana. Annabi Nuhu ɗansa Kan'anan nan shi ya fi ƙauna cikin 'ya'yansa, haka shi ma Mai Tatsine wannan Tijjani ɗin nan Kan'ana shi ya fi ƙauna. Saboda haka sai suka lissafa, sai suka lissafa, suka bar shi haka. To wancan kaga bayan Mai Tatsine ya naɗa kansa a matsayin annabi, kamar yadda 'yan kalakatan yau su ma suka naɗa kansu suka ce ajiye maganar annabi, su ne za su yi bayani. To saboda haka wannan ɗan ya kasance ɗan gata gurin uban. Duk abin da baban ya samu na dukiya, domin baban ya tara dukiya, ba ka ce a garin Kano a lokacin da kake wannan sharafin, kuma a tsakiyar gari, tsakiyar manya-manyan masu kuɗi irin su Alhaji Umaru Ta'ambu, irin su ma Alhaji Nasiru Ahali da sauransu, kana tsakiyar kuma unguwar ku kusa da unguwar Alasawa Koki, ai in dai har ka zo da irin wannan abun kafin a gano ka, ai zaka samu abin da ka samu. To saboda haka Marwa Mai Tatsine ya tara kuɗi na yankan shakku. Shi yasa wannan ɗan ya kasance a wannan lokacin ba yayin babura ake ba, yayin kekuna ake sayo wa 'ya'yan Alasawa. 'Ya'yan Alasawa kekuna suke hawa, duk wanda ka gani da keke to sai dan wani da wani. To an kai lokacin da wannan ɗan gidan Mai Tatsinen, wannan Tijjanin Kan'ana ɗin nan, yana da kekuna kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, kekunansa ba san ko guda nawa. Keken hawa sai faɗan gidan masu kuɗi yake sai mai ɗaya, amma shi ba san keke nawa ne da shi ba, saboda ɗan gidan waye? Ɗan gidan annabin su ne na zamanin su, su wa'iccan haka ba ne, kuma akwai kuɗi a hannunsa. Abin da yasa ya tara waɗannan kekunan, duk ɗan gidan masu kuɗin da a wannan rukunin aka siyo mai keke, shi ma zai zo ya ce sai an sai masa irinsa. Jiya an sai mai bulu, yau aka sayo wancan ɗan gidan baƙin keke, shi ma zai zo ya ce babansa an sayo wani baki ne ma baki nake so. Baban ana jima zai aika a je a kawo baƙin keke domin akwai kuɗi. To kaga wanda ake wa irin wannan sa, kaga akwai matsala. To ta kai lokacin da baban baya iya control ɗin shi wannan Tijjani Kan'ana, yana yadda yake so a cikin garin Kano, a tsakiyar waɗannan masu kuɗin, ya daki wanda ya ga dama, ya harbi wanda ya ga dama, ya abin da yake so. To wata rana sai Allah ya taimake su, sai ya fita yawo irin wajen gari, ka ce wajen sabon gari.
Ya fita yawo tare da abokansa da suke tafiya yawon shan giya. A tunda ai ba dan gidan Mai Tatsi ne kawai aka taɓa, in babansa ma mutumin kirki ne, ai ba wani abu ne dan an samu ɗansa ya zama ɗan iska, tunda Annabi Nuhu ma ɗansa Kan'anin ba ɗan iska bane. To kaga shi ma wannan ɗan gidan Mai Tatsi ne ɗin, Tijjani ɗin nan, yayi halin wa? Yayi halin Kan'ana ɗan gidan Annabi Nuhu, sai dai shi Mai Tatsi ne bai halin Annabi Nuhu ba, ko ba haka ba? Na aka sha bamban. To wannan yayi halin Kan'ana ɗin. Saboda haka sai wannan ɗan gidan Mai Tatsi nan ya fita, suka fita tare da abokansa da suke tafiya yawon iskanci. A wata rana sai suka faɗa da wani kurma, wani kurma a wajen iskanci. Shi ma kurman ɗan gata ne. Saboda haka sun je yawon su na can shan giya su, suka faɗa da wannan kurman. Wannan kurman ya samu sa'a, ɗan gidan Mai Tatsi ne, in kuka fara faɗa da shi ya dinga dukan ka, in kai wasa sai ya kashe ka ko sai ka suma, saboda ɗan gata ne, baya taɓuwa. To babansa yana da mabiya. Idan ka taɓa almajiran baban suka zo suka dinga dukan ka sai yanda hali. Sai sa na ce muku bandit ne, kun gane ai, bandit ne na gaske. Saboda haka to da wannan kurman ya samu sa'a, da ya ga ɗan gidan Mai Tatsi ne na ta dukansa, saboda haka sai ya samu wuƙa, ko in ce kibiya ko wani abun soka, ya caka mara a wuya. Da ya caka masa a wuya, jini ya dinga tsartuwa. To waɗanda suka san waye Mai Tatsi ne sai suka ji tsoro, idan yaron nan ya mutu a wancan yawon to akwai matsala, dan baban na iya zuwa ya tashi gurin gaba ɗaya. Kun gane ai, shi yasa nace muku bandit ne. Sai suka ga me za su yi, suka ga kafin ya karasa mutuwa a yi sauri a ɗauko shi a kawo babansa. A cikin wannan jinin aka yi sauri aka ɗauko shi aka kawo shi gurin Mai Tatsi ne. An gane ko? Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Aka kawo babansa. Sanda aka kawo baban, baban ya ƙara mai kallo, ya tabbatar wannan ba magana bace ta mai maganin gargajiya yake, sai ya ɗauke shi aka kai shi asibitin Murtala. Don wanda ya san asibitin Murtala ya san ina ne. Aka kai shi asibitin Murtala, shi ma tsakiyar garin Kano asibitin yake. Saboda haka da aka kai shi, likitoci suka yi iyayen su dan su nemo, dan su ceto ran Kan'ana. Abu ya ci tura, sai ya mutu. Kun ga wanda ya kamata baban ya san yadda zai yi, tunda ya ce shi dan aikin Allah ne, ya kamata kaurin ya jawo rai ya sa dan. Amma dan ya mutu, bai iya bashi rai ba. Haka ya haƙura, yana ji yana gani wannan dan ya kwanta ya mutu. To da dan ya mutu kuma dama shi kadai ne da shi yake ji. Mai Tatsine sai ya ce to wallahi tunda wannan yaron ya mutu, ya rantse, ya yi rantsuwa irin wacce yake a wancan lokacin. Ya ce to duk waɗanda suke ilahirin nan gurin da su da yayansa sai sun ɗanɗani mutuwar da ɗansa ya ɗanɗana. To wannan shine abin da ya faru. Ya hau mumbarinsa na wa'azin Tatsine da yake ya faɗa duk inda yake faɗa, ya sanar, ya ce kuma wannan abin da ya faɗa yana nan sai ya tabbatar da wannan abu. Ya ce wallahi ko an ƙi ko an so a garin Kano sai ya ɗau fansar ɗansa, kuma a kai manya da 'ya'yansu. To wata rana sai Mai Tatsine ya hau, ko in ce Mai Tatsine sai ya tafi wa'azi ƙofar gidan wani mutum ana ce masa Alhaji Ado Dan Dawaki. Wannan gurin in mutum ya san kasuwar Rimi a garin Kano, idan ka tafi ta gidan sarki wajen tsohon bankin Bank of the North, tsoho na da, in ka zo in dai ka san kasuwar Rimi, to wannan gidan Alhaji Ado Dan Dawaki yana dan tsakiyar wannan kasuwar. To Mai Tatsine sai ya zo wa'azi a wannan gurin. Lokacin da ya taho wa'azi, bayan yayi wancan sanarwar, haka tun da yayi wancan sanarwar, da Allah kowa ba zai sha jinin jikinsa ba, kowa zai sha jinin jikinsa tun da aka gan shi, to akwai matsala. To sai ya shirya wa'azi zai yi a wannan filin wannan kasuwar Rimi kenan. To Mai Tatsine da ya ɗebo mutanensa, ya ɗebo sama da mutum 2000, aka taho ana cin alwashi, ya taho sai ya yi wa'azi a. To sai mutanen gari suka ji tsoron tun da ya gama cin alwashin zai kashe mutane, kada daga wannan wa'azin ya zuga mutanensa su kwantsama cikin gari su ta yanka jama'a, kuma da Allah ba za a yi haka ba. To sai jama'a suka yi report gurin yan sanda, suka ga yan sanda ga abin da ke faruwa, ya kamata a zo a sa ido a gurin da sauransu. Yan sanda sai suka zo gurin dan ƙoƙarin yin me ba da abin da za su iya bayarwa na kariya ga al'umma, kar yaran Mai Tatsine su fantsama, saboda ba za ka iya hana shi wa'azi ba lokacin yayi ƙarfi. Kuma matsalar lokacin kusan gwamnatin demokuraɗiyya ake yi, shi yasa duk abin da aka kaga demokuraɗiyya, Allah ya kiyaye kawai. Dan kai ka san idan har lokacin soja ne, Mai Tatsine karkon da ya bai isa yayi ba. In lokacin soja ne, karkon da yan bandit da yan Boko Haram suka yi a yanzu, wallahi ba su isa su yi ba. Dan lalacewar wannan sojan, wallahi ba su isa ba. Shi soja ba wai dan ka tafa masa ba, dan kurin shi in yaje daki ya kwanta ya yadda shi soja ne, kurin zai gama da su. Shi yasa wani lokacin soja zai burge ka, shi ba ruwansa da wai yayi abin da zaka tafa mar, ba damuwarsa ba ne wannan. Kai shi ba jira yake gobe fito takara ka zaɓen ba. Shi in ka gan shi akan mulki kawai kwata yi ƙarfin sa yasa, ba haka ba ne ba? To kaga maza kenan ai. Yaushe zaka tsaya kana mun talaka kana cewa Allah ku taimaka ku dangula mun kuri'a? A ba ka dinga lallaba yan iska wasu ma, yo wasu yan iska ne ai. Duk masu dangula wa mutanen kirki ne, ba shi yasa suke zaɓa mutanen banza ba. Wannan shine. To saboda haka da ya ci sa'a wancan lokacin, lokaci ne zamanin Abubakar Rimi ne ai. Saboda haka sai ya samu sa'a, yana da alaka kamar yadda ake zargi, yana da alaka da gwamna. To kaga ko tunda mutum gwamna ya daure magindi a lokacin, to ka gaya mu ta ina za a iya taba shi da wuri? Haka ba zai taɓa ba. A lokacin kuma gwamnoni suna da ƙarfi kan sarakuna, Tunda zamanin Ado Bayero, Alhaji Ado Bayero ne, to akwai ƙarfi. Saboda haka to Mai Tatsine ya amfani da wannan power, shi sa aka ɗauko 'yan sanda don su ɗan yi ƙoƙari su ɗan kankane kare a samu genocide, kisan ƙare dangi. To 'yan sanda sun yi ƙoƙarin su hana Mai Tatsine wannan abin da ya niyya. Kafin ka ankara, cikin kifta ido, 'yan sanda kusan guda biyar kawai yaran Mai Tatsine sun kashe 'yan sanda. To kaga aikin an fito ne. To daga nan ne fa faɗin ya fantsama, aka dinga tafiya, Mai Tatsine ya dinga yin abin da yi. Bayan wannan akwai mutane guda uku da zan kawo sunayensu wanda Mai Tatsine ya kidnapping ɗinsu da su da matansu, ba ɓoye ba, ƙarara a cikin garin Kano, tsaki a unguwarsu, an gane, daga Ƙoƙi zuwa wannan Malafa ɗin, ya kidnapping ɗinsu, kidnapping sosai. Mutum na farko da Mai Tatsine ya za na ce muku dan kidnapping ne da na ce zan ka dalili. Wanda ya ce ƙarya ne, in ya isa a ji a karanta tarihin, ba wai na ba ma. Mai Tatsine, mutum na farko da Mai Tatsine ya kidnapping shine Alhaji Nasiru Ahali. Duk wanda ya san Kano, ka je ka tambaya waye Nasiru Ahali, wani ƙasar gumin mai kuɗi ne kuma yana da alaƙa da malinta. To Mai Tatsine ta kansa ya fara, saboda ya nuna mutane sai ya ɗau fansar da gaske. Dan a lokacin ko irin su Nasiru Ahali taɓa su tashin hankali. Kaga kai a matsayinka na normal talaka, kaga an taɓa Nasiru Ahali, ai ina jin kawai in maƙotan ku nan ba. Sai kanin shi a wannan ana ce masa Salisu, ya kama wannan Salisun, ko in ce ya kama ɗan gidan Salisun nan, ɗan shi wannan Salisun ana ce masa Umaru, babban ɗansa ya kama shi ma yanka shi. Dan na jin shi, ina jin ƴaƴan Nasiru Ahalin ne yake jin haushi, an gane ko? To bayan wannan akwai ana ce masa Almu, shi ma a garin Kano yake. Wannan Almu shi ma ba ƙaramin mutum ba ne ba, shi ma Mai Tatsine ya kama shi da shi da ɗansa Abubakar. Shi wannan Alhaji Almu, Mai Tatsine ya kama su da shi da ɗansa Abubakar, su ma danne su ya yanka, aka wuce gurin. To daga nan ne duk wata rigima, kaga ya zo ya kidnapping mutane da mutum da 'ya'yansa da matarsa, kai kidnapping matan aure ƙwaya huɗu na babban mutum irin wannan, kuma ka yanka masa 'ya'ya biyu, kaga aiki ya zo kenan. Ka zo ka samu kaninsa, shi ma kai kidnapping ɗin kanin, ɗan gidan kanin kaninsa, ka zo kai kidnapping ɗinsa, ka yanka ma babban ɗa. Ka tafi mutum na uku, shi ma ka zo kai kidnapping ɗinsu, ka zo kai musu rashin mutunci, kai musu duk abin da kai. To Mai Tatsine haka ya dinga yi cikin garin Kano. Wannan na tsakuro kaɗan ne daga cikin waɗanda Mai Tatsine ya kidnapping kuma ya yanka, duka kafin a fara faɗa. To saboda haka wannan da Mai Tatsine ya fara, gwamnati sai ga cewa ba za ta iya ƙyale shi ba. To daga nan ne aka fara faɗan Mai Tatsine. Abin da ya faru ya faru. Har yanzu a ƙididdiga babu wanda yake da lissafi na adadin mutanen da suka mutu akan faɗan Mai Tatsine a arewacin Najeriya, domin ba a Kano kawai aka yi faɗan ba, an yi a garuruka da dama a arewa. Har yanzu ƙididdiga bata ba da cewa mutum nawa ne ba. To abin da yasa na kawo wannan labarin, na kawo wannan tarihin a taƙaice, saboda idan ka san wannan tarihi, ko in dama ka sani na tuna maka, to waɗannan waɗanda suke da'awar ne a yau, idan kana sauraron su kuma kana kallon inda wannan mutumin da na sa muku maganarsa, ka je shafinsa MB Qur'ani Zallaki, ka je shafinsa zaka ji abin da yake cewa. Abin da yake cewa, su yanzu duk wani rikici da ake so a yi sun shirya yi, duka da irin kalaman da Mai Tatsine yake yi a wancan lokacin, to su ma yanzu suna irin wannan kalaman. Kuma abin da zai baka mamaki, waɗannan 'yan Tatsina na yanzu da kake gani suna da ɗaurin gindi daga waɗansu cikin waɗanda suke masu mulki ne a Najeriya nan. Da waɗannan abubuwan da suke yi, idan ba su da ɗaurin gindi mai nan ba su yi ba, ƙarya suke yi, minti kaɗan ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, gwamnatin Katsina ta so ta taka masa burki, amma in ka duba maganar kamar ta sha ruwa ta kwanta. Me yasa? Saboda ɗaurin gindin da yake da shi, idan gwamna wataƙila ya ce zai faɗa da shi, mai yiwa abin da muke zargi kenan, gwamna na iya jin kunya. Kun fahimci lissafin? Saboda haka shi za kuke ganin an yi mai an abun nan. To amma mu a matsayin mu na addinin mu aka tasun mu lalatawa. Idan an lalata addinin mu, mu an lalata mu, mun yi expire. To gwamnati akwai abin da babu yadda ta ka iya, ko kuma in ce akwai abin da wani idan bai kai mukamin wani ba, babu abin da ya ka iya sai an taya shi. To shi yasa zai zama mun ci amanar musulunci, zai zama mun zama ba mu da amfani, zai zama mun zama da ba a haife mu ba. Idan ya zama cewa waɗannan abubuwan suna faruwa kuma muna sane, wataƙila abin da za mu iya yi kurun ma na bayani mu kasa yin bayani. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ya faɗa, wannan abin ya shafe mu ne. Annabi ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Wannan kenan na musulman gaske. Yawa wannan hujjar ba tasu bace, ba ta yan Tatsine bace, ta mu ce da muke da hadisi. An gane ko? To kaga ba daidai ba ne, ko magana ne ma zaka iya ka kasa yi. To wannan maganganun.
Su ne in muka yi su za mu taya waɗanda suke da madafun iko da za su iya yin wani abun da ba su kai waɗannan ƙarfi ba. Kun gane ko? Da ba su kai ƙarfin masu ɗaure waɗannan gindi ba. Domin abin zai baka mamaki, mutanen da suke da wannan tarihin, wanda wannan tarihin duka duka har yanzu shekara 40 da wani abu ake magana. A ce a wannan shekara 40 da wani abu har yanzu a garurukan unguwannin da aka yi wannan faɗin, musamman a garin Kano, wallahi in ka je har yanzu akwai burbushin irin gyamban wannan abun. Wallahi tallahi bai gama sakin waɗannan unguwannin ba na irin wannan. Akwai layukan da in ka je ka ambaci sunan Mai Tatsi Ne ma sai an wayo duka ana kallon ka saboda tsabar bala'in da suka gani. Har yanzu ba su gama hucewa ba. To amma ana wannan rantsin ne kuma waɗansu yaransa waɗanda abin da suka ce Mai Tatsi Ne Marwa wancan, suka ce kisan da aka yi masa zalunta sa aka yi. Waɗannan fa ne yanzu haka suke faɗa, kar ku ce wai a'a wai mu ne. Sun ce Marwa Mai Tatsi Ne wancan da aka ce gwamnati zalunta sa ce. Yanzu saboda tsabar rashin gaskiya irin na gwamnatin waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda za su iya maganin waɗannan mutanen, yanzu suna jira sai ranar da waɗannan mutanen suka yi irin abin da Mai Tatsi Ne ya, sannan sai a zo a ce a zo a yi maganin su. Ko ba haka ba? Lokacin da yan Boko Haram suka taho, kafin Boko Haram ta yi ƙarfin da za ta ɗauki makamai ta fara kashe mutane, ba irin malaman addini, ba irin zaman da ba su yi ba da gwamnati. Wallahi sun matallahi, irin su Malam Ali Isa Pantami, irin su Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, na Bauchi ɗin nan, irin su Malam Jafar da ya rasu shi ma Allah ya ji kansa, irin su Albanin Zaria da waɗansu su waɗannan malaman har yanzu akwai bidiyoyin su waɗanda suke yawo, waɗanda suka zauna da shugaban Boko Haram suka karyata shi a idon duniya cewa aƙidar da yake kai ƙarya ce. Ko ƙarya aka yi? Yana nan yana yawo. Kuma bayan wannan muƙabalar, kafin ita sun zazzauna da gwamnati, sun nuna mata cewa lallai a ɗauki matakin da ya dace kan mutumin. Amma ba a ɗauki matakin da ya dace ba har sai da Boko Haram ta yi abin da ta yi a yanzu, gashi na fama da ita. Ko ba haka ba? Haka waɗannan 'yan bandit ɗin nan da yanki da nafi ɗin nan, akwai wani mutumin kirki ne a nan garin Abuja yake, amma mutumin Kano ne kuma ɗan abun nan ne, ɗan Getso ne, mutumin Gwarzo ne, ana ce masa Dakta Yahuza Getso. Duk wanda yake yawan bibiyar shafuka na waye, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke sharhi akan tsaro. Shi wannan Dakta Yahuza Getso, tun randa ya fara ganin waɗannan masu kiwon, waɗansu 'yan Najeriya ne ma ko ba 'yan Najeriya ba ne, da AK-47 a waɗannan dajikan, ya zo ya kara report gurin gwamnati tun shekara aru aru da suka wuce. Tun da shi abin da ya karanta kenan, harkar bincike a dazuka da sauransu, aikinsa kenan. To a wannan aikin da yake, ya fara ganin waɗannan bandit ɗin kan su zama bandit, kidnappers kan su zama kidnappers, ya fara ganin su da bindiga. Shi wannan Dr. Yahuza ɗin nan, ni na san a yanzu wannan program ɗin da muke, in dai ba yana wani abu ba, yana kallon mu a yanzu. An gane ai, domin mutumi na ne, ina jin ya so ya zo masallacin nan lokacin bana nan, amma a Abuja ne yake shi ba, amma dan Getso ne, Getso ta Kano, kaga dan Gwarzo ne kenan. Saboda haka to ba yadda bai ba, duk waɗanda ya kamata ya gaya musu a gwamnatance, a jihohi da tarayya, Dr. Yahuza Getso ya iya abin da zai iya wajen ya gaya gwamnati cewa ga mutane nan cikin dazuka sun fara mallakar AK-47, ai sauri a kame hannunsu kafin su zama 'yan ta'adda. Amma wallahi maganar nan da ya faɗa, billahi lazi ba abin da aka ɗauka. Ɗaukan sa aka yi a matsayin mahaukaci ba, abin da ya zo da shi labari ne na ƙanzon kurege kurin, ko kuma ana sani saboda akwai ajanda. Haka aka ƙyale mutumin nan. Duk wancan maganar da zai faɗa ta tafi a banza. Yanzu yau an waye gari ga 'yan bindiga nan sun zo sun yi ƙarfin da idan aka gaya wa wawa cewa an rasa yadda za a yi da su, sai ya yadda. Kun fahimta ai? Dama suna sani, beating intelligent din mutane aka yi. Dama ana son su yi ƙarfin da idan aka samu wawa aka ce mai sun fi ƙarfin gwamnati, sai ce kuma haka ne, musamman in ka taɓa ganin su da ido da ido a garin ku. Ana faɗa ma sai ka ce kuma, sai ka ce kai, ai bindigun da ke hannun su nan kawai sai ka ga gaban ka ya faɗi. Ka san abin da zai faɗa maka da gaba? Saboda kana ganin normal bindigar da kake ganin hannun normal jami'an tsaron da suke zagayawa a cikin mu, shi yasa kawai sai gaban ka ya faɗi. Amma ka san me gwamnati, su waye gwamnati, me gwamnati take da shi na tanadi akan ɗan iska in tana son ta yi maganin za. Kai ka san cewa ana maganar gwamnati, ana maganar wai bandit da kidnappers, ka san cewa aikin kwana 2 ne. Wallahi aikin kwana 2 ne, na rantse da Allah aikin kwana 2 ne. Har ma sai an shiga ƙauyukan da babu ruwa, sai an ce musu ku dakata banda nan. Na rantse maka da Allah. Kuma kar ka ce sai an tura sojoji, wannan aikin ba na sojoji ba ne ba. Dukkan wannan aikin sojoji bai ma zo kan sojoji ba. Akan me za a tura soja? Da Niger da Najeriya ake faɗa, da Najeriya da Kamaru ake faɗa. To ko da Najeriya, faɗan da aka yi ma da Najeriya da Kamaru aka so a yi faɗa zamanin Abacha, idan labari ya inganta aka ce Abacha zuwa aka samu yan sanda aka yi musu training din sojoji, aka tura su suka je suka kori yan Bakassi a Bakassi. Kun gane ai? To wallahi wannan faɗan, wallahi faɗan nan na police, wallahi in aka yi selecting police yan gaske, wallahi za su gama wannan faɗan, ba za a ƙara ji ba. To amma saboda ba da gaskiya ke ba, ana cewa ga yadda za ga yadda za ba ɗauki mataki ba. Kamar yadda a yanzu waɗannan mutanen da muke magana a kansu, Tun suna da awar cewa sai an ajiye hadisai, sun zagi hadisai, sun zagi sahabbai, sun ce ba wani sahabi, ƙarya ce, ba sahabi ko ɗaya. Suka ce duk wanda ya ce akwai Sayyidina Umar, akwai Abubakar, akwai, suka lissafo sahabbai, suka ce duk wanda ya ce akwai waɗannan ƙarya ne, ba su. Suka ce Hassan da Usaini da ake cewa jikokin Annabi, suka ce to Sayyidina Ali ma babu shi, bari Hassan da Usaini. Haka suka faɗa. Ka gani, ka kaddara duk wannan abin da suke ba makami suka ɗauko suna yakan mutane ba, amma da Allah yanzu kai a matsayinka na musulmi, a kaddara kai dan Shi'a ne, sai wani ya zo kalle ka sai ya ce maka Sayyidina Ali, na Fatima, Hassan da Usaini ƙarya ce. Ya kaga ya saka maka takobi a wuya, ai ya dille maka yi aqidar ka ta Shi'a ta yi expire. In gwamnati hannunka take, idan mutum ya zo kai a matsayinka da dan Shi'a ya ce maka Hassan da Usaini, na Fatima, Sayyidina Ali ƙarya ce, ba yi su ba, in gwamnati hannunka take wallahi ba zai kwana ba. Allah, ko haka ne ko ba haka ba? In ka kaddara, to yanzu mu a ɗauki a da shi a mu ajiye a gefe, yanzu mu kalli a musulunci. Dan Allah wani ya zo ya kalli idan ya ce mana babu Sayyidina Ali, ƙarya ce, ba a yi shi ba. Yanzu da Allah wannan da ya faɗi wannan fa sirikin Annabi ne ba. Yanzu shi wannan da ya faɗi wannan maganar, in aka ce yau ga sirikin babansa wanda ya auri kanwarsa, sai aka zo aka ce ai wanda ya auri kanwar kan nan sirikin ƙarya ce, ba a yi wannan abun ba. Kaga yanzu ya ce kanwarsa ana tuhumar ta dodowa ta aura. Okay, yanzu nake nan take mazuna, yanzu kenan me ake nufi? Yanzu ya ce wanda ya haifi, wanda ya auri yar gidan Annabi babu shi, ba a yi shi ba. Yar gidan Annabi ma da ake faɗa ba ita, ƙarya ce. Matan Annabi da ake lissafawa masu suka ya ce ƙarya ne, babu su. Matan ya ce babu maganar, ya ce eh akwai matan amma sunayen su babu, amma shi akwai fa sunan matan babansa, shi masu suka akwai. A yanzu an tambaye shi sunan matan babansa, da Allah zai ce bai babu? Zai faɗa. Ranar na ji shi, kamar yadda na sha faɗa, yana ba da tarihin wai kasuwarsa gurin malaman da ya je shi duka akwai wani tarihin, amma sabon Annabi ba tarihin su, abokan Annabi, amma shi har tarihin abokan babansa yake bayarwa. Akwai wani mutumi a guri kaza, abokin babansa ne, ya taɓa zuwa ya karatu a wurin, ya saro masara. A tarihi duka yana bayarwa. Na taɓa jina bayar tarihin irin waɗannan, amma aka ce to abokan Annabi fa su ba tarihin su. Ba ka jira a ce maka wannan Annabi yake zagi, ba ka jira. Amma irin waɗannan abubuwa ake yi, ko ba komai yana taɓa aƙidun mutanen da in banda ana danne mutane ana ce ai haƙuri, ai haƙuri, tun da yaƙi ya daɗe da ɓallewa. Saboda bai ai to ana faɗa maganganun da ai hankali ba zai ɗauka ba, ai ba za a yi ba. Ka zo ka samu wanda muke ji da shi, wanda a duk duniya iyayen mu ma mun haƙura da su saboda shi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranmu akan Annabi banza ne mu a wurin mu, ranmu ba haka ba ne? Mun yadda komai namu ya kare saboda shi, duk musulmin kirki akan haka yake. Ka zo ka ce mana tarihinsa babu, ƙarya ce, ka ce duk maganar da ya faɗa bai faɗa ba, ka ce abokansa ƙarya ne, babu su. Ai ko baban mu, duk wanda ya san kimar babansa, ko babanka aka yi irin wannan lissafin, kai ka san an fallasa shi. To amma Annabi ake kalla ga wannan. To yanzu kaga duka abin da muke jin tsoro, gabar da muke tsoron kar a zo an zo, shine gabar da za su ga kamar suna da ƙarfin da za su iya hana kowa yin komai. Yanzu sun zo gabar da already dama ƙungiyar, ko in ce tafiyar tun asalinta, Marwa Mai Tatsine, abin da yasa sarkin Kano Sunusi na ɗaya kore shi, dama yana da alaka da fadar Paparoma. To su ma waɗannan wallahi sun matallahi suna da alaka da su. Aran nan shugaban nasu ai an gan shi a ina? An gan shi a Plateau, ya je tsakiyar su yana musu bayani. Plateau ba tsakiyar musulmai ba, tsakiyar waɗanda suke ba musulmai ba Plateau ya je yana bayani, yana cewa ya zo ba su haƙuri saboda kisan da musulmai suke musu a Plateau. Ka je ka tara kiristoci, wai kuma kai ma musulmi ne, wai a faɗakka a matsayin wai ambassador. Ai yanzu ƙarƙashin ƙungiyar Kana akwai ƙungiyoyin da suka naɗa shi ambassador don zaman lafiya, tunda ya ce Alƙur'ani duk ayoyin da suka zo, baka ji abin da shi wannan ya ce ba? Ya ce ba zai yiwu a ce waɗanda ba musulmai ba arna, su za su yi amfani da duk abin da suka mallaka sai an daina ce waɗanda ba musulmai ba arna. Dan Allah, kalmar kafiri Hausa ne? Larabci ne. In ka ce mutum kai kafiri ne, Larabci kai. Yanzu ta ka ce kai din da ka faɗa masa cewa kai shine Hausa, amma kafiri Larabci ne. Bahaushe in zai ce mutum kafiri da Hausarsa, sai dai ya ce masa arne, shine sunan da Hausa. Hausa ce fa kurin. Sai suka canza ta saboda me? Suna da ajanda ƙarƙashin canja suna, ƙarƙashin canja ma'anar. Sai suka ce wai an ce kafiri ana nufin an gama ciwo mutum mutunci a matsayinsa na wanda ba musulmi ba. Sannan yanzu a ƙarƙashin ajandar su wayannan ƴan wannan ƴan Kalakato, ƴan Tatsine, sun yi amalgamating, ko in ce sun haɗe, sun yi maja da waɗancan, kamar yadda yanzu muka ji shi na faɗa. Duk za su yi mai yiwa za su tafi kotu, za su je inda za su je, za su yi amfani da damar su. Babu wanda zai ƙara cewa waɗanda ba musulmai ba kafirai. Yanzu idan haka suka faɗa, ai wannan bidiyon da na sa maka short bidiyo ne, amma ka bibiye su, sunan shafin su MB Qur'ani Zalla. Waɗanda ba musulmai ba a daina ce musu kafirai, sunan su kiristoci, haka suka ce. Yanzu dan Allah, kai a matsayinka na musulmi, waɗancan waɗanda ba musulmi ba, mu muka ce musu kafirai?
Mu ne muka faɗa? Yanzu ka zo ka kalle muka ce mun ce musu kafirai, ba ka wannan kaga na farko ka zalunce mu, ka mana me, ka mana kasafi. Kuma ta tabbata kai idan mutum ya faɗa haka kuma yana sani ya faɗa, da iliminsa ya faɗa, to ta tabbata arne ne shi. Abin da yasa na ce shi arne ne, ya san ayar da ta ce musu kafirai, amma ya zo ya ce wai kai ne ka faɗa. Yanzu yana ƙaryata ayar kuma kai ne maka sharri. Allah subhanahu wataala ba in ji mu ba, shi ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Sai da Allah ya faɗa musu sunan su na yanka, ya ce musu kafirai. Sannan Allah ya ce wannan kafircin da Allah ya makala, ya ce waɗanda suke cewa Annabi Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. Da Allah mu muka faɗa? Kaga baka yi mana adalci ba. Sai ka ce mun ce Allah ya ce, sai a gane da wa kake faɗa. Amma sai ya makale a bayan rashin mutuncinsa, a bayan iskancinsa da tumasanci da wai wani iskancinsa na yan koyo da yake ganin ya kware, sai ya makale a bayan wannan. Saboda haka sai ya zo sai ya makala abin da musulmai, saboda su ne marainan wayansa, saboda ba za a gane shi wani yana faɗa haka. Saboda haka Allah ne ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. A wani gurin Allah ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi. Kafiran cikin ahlul kitabi su waye? Kowa ya sani a bayyane ne, Yahudu da Nasara ne. Su ne kuma magana kenan. To kaga idan ka kalli wannan zaka ga cewa menene ayoyin Alkur'ani ne suke karyatawa. Yanzu abin da suke so wai duk irin waɗannan ayoyin, wani yana gaya mun ya ce rannan sai aka zo ana tambaye ɗaya a cikin su, sai aka ce masa, aka karanto makuli, aka ce ana son ya fasara, sai ce ai su ba sa, sai ce a'a, wannan ayar da aka, wannan surar da aka karanto ake so ya fasara, ƙoƙari ake a haɗa rigima. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu. Yace to wai shi yanzu in ya a cikin su ne ɗaya faɗa haka ba, wai in ya karanta kul ya fassara ya dogon jawabi, to wai ana son a haɗa shi faɗa da abokansa waɗanda ba musulmai ba. Wannan aqida suke. Idan zaka bi su, ka san ce ka bi su haka kawai, ka san haka kake bin su. Saboda haka da aka ce duk mai bin aqidar ba musulmi ba ne ba, wallahi summa tallahi ba kurin da akan me za a tsane su. To musulunci so yake a kori mutane daga ciki? Mai musulunci yake buƙata? Shigo da mutane. Shi yasa ma Allah ya farin ciki, ya murna lokacin da zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da musulunci ya samu karbuwa, mutane suka dinga shiga musulunci. Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi. Wannan akan musulunci ya gama samun karbuwa ne, Allah ya farin ciki, ya murna. Aka ce wa Annabi kai ma yi farin ciki, kai murna, lokacin ka yayi, lokacin tafiyar ka yayi, domin aikin ka ya kare. To musulunci da kunne yake so a dinga shigowa, sai mu kori mutane akan waɗannan halayen nasu su ne suka sa. Bara mu tafi kai tsaye saboda lokaci ya riga yana tafiya. Abu na gaba a gurguje, yanzu yunkurin hana wa'azi da suke yi, da suka ce sai an daina, babban abin da suka ɗauko yanzu, wai masu yin wa'azi a ƙauyukan nan suna tafiya da Bible. Bible, wai sun tafi suna zuwa suna karanta Bible, suna fassarawa ba daidai ba. Saboda haka wai yanzu zai jawo su ma Kiristoci su dinga ɗauko Ƙur'ani, su ma sai su karanta su fassara ba daidai ba. Ba za ku gane sharrin da aka yi a nan. Da Allah duk wanda yake yawan kallon social media, Allah baka taba ganin wani pastor ya ɗau Qur'ani yana karanta Qur'ani shi ma yana fassarawa? Baka taba gani ko? Eh, akwai su mana. Akwai wani pastor Yusuf. Suna gaya masa wai Ahlul kitabi, wai sunansa kenan. Eh? Akwai Mamman ɗan Nijar mai wanda mai kama da 50 liters din, ko cikakken ɗan iskan nan. Alaka wasu da 50 liters. Kullum ni ina faɗa ko ba zan daina ba. Ha to gashi har ne gashi kama ɗaya da 50 liters. Haka da musulmi ne ma kawai sai mu shi kenan, sai mu shi. Kuna ganewa? To waɗannan kaɗan kenan daga cikin waɗanda suke karanta Alƙur'ani. Sannan kafin waɗannan, tun da kafin social media, wancan shekarun da nake gaya muku da muke yawan aiki a waɗancan ƙauyukan, na gaya muku da ba wa'azi nake. Na sha ganin fastoci da suke wa'azi da Ƙur'ani, sai su ɗauko irin ayoyi. Zan buga misali da guda ɗaya. Idan aka zo daidai gurin da Allah ya ce fawailul lil musallin, irin waɗannan ayoyi suke cirowa, sai su samu waɗanda suke shirin shiga musulunci, zai su ce kar ku shiga. Suka ce kun san me za muka ce kar ku shiga? Ku ce musu a'a, gashi wannan me, sai su daga musu, sai su ce wannan me, sai su ce Qur'ani. To a ciki kun gane ba mu muka faɗa ba, gashi Allah ya faɗa. In ku zo nan duk gurin malamin da za ku je, ku je, gashi daidai nan gurin ku riƙe, gashi Allah ya ce fa wailul lil musallina, azaba ta tabbata akan masallata. To kaga an ce azaba ta tabbata kan masallata, idan kai ina sallah kuwa? Ba yanzu ba ne ba waɗannan da muka gani na kwanan nan ne fa aka fara wazi da Qur'ani ba, sun daɗe suna yi, su ne mana ta'addanci a wani Allah. Kuma mun sani waye ya taba ji mun zo mun ce sai sun daina ko mu tada faɗa? Abinda kurin muke, in sun zo sun faɗa sai mu zo mu ƙaryata, ko sai mu hawo mu ce na asalin lokacin da na fara yi wa Wancan ɗan Nijar ɗin, wallahi sanda na fara masa raddi, wallahi ba kurin saboda kaga ni ban karanci Bible ba, saboda haka shi yasa ba na ɗauko ba. Ina da Bible a nan, ina a nan, ina da Bible a nan, cikin littattafai na akwai Bible, amma kun taɓa ganin na buɗe shi a nan na yi? A'a, ban karance shi ba. Na buɗe shi ne saboda kurin an ce mun guri kaza akwai kaza, akwai kaza, sai in buɗe in gani ana wa haka ne dan tabbatar. Shi ne kurin abin da nake yi, amma saboda ban karanta ba. Amma an daɗe ana wannan kuma mun sani. Shi wancan ɗan Nijar ɗin ya zo ya karanto ayoyin Alƙur'ani, ya ɗauko Ƙur'ani ya karanto ayoyi sama da guda 20, kuma yana fassarawa a church ɗinsa, ya sa a social media. Wallahi ran da na fara mai da martani, ga Musa can yana zaune, ina jin shi ya kara mun kyamara ranar da fara magana. Gashi can Musa ƙarshen can, a nan muka fara, har Musa yana dariya, gashi can zaune. Wallahi yanzu na tuno har yana dariya. Shine mutum na farko da ya kara sama da shekara 2 ko 3 ina jin, saboda ya karanto Qur'ani, ya ci mutuncin Alƙur'ani. Shi wancan ɗan Nijar ɗin, sai na zo, ba fata na ce a hana shi ko mai faɗa ba, da na zo ayoyin na kawo, na karanto su daidai ni yadda na iya, yadda kuma haka suke. Na farko bai iya karanta ayar ba kwata kwata. Na karanto su daidai yadda ya tarjama su, ya fassara su, na ce ba haka ya ga fassarar su, na ɗora na tura kuma ya gani. Haka muke tafiya mu da su. Ba ran da muka ce ko su daina ko ai faɗa ba. Ba yau suka saba ba, da ba suna yi. To yanzu suka zo suka ce waɗanda su Adamu Ashaka ɗin nan su ba wanci ne Bible ɗin na makaranta, akwai makarantarsa ko babu? Yanzu dan Allah mutum ko da ba musulmi ba ne ko kirista ne, sai ya je yanzu ya tafi jami'ar Azhar ko jami'o'in da ake zuwa a karanci wannan tafsiri. Yanzu mutum sai ya je ya karanta, ya zo yana biya Qur'ani, yana fassarawa, yana wajen bayaninsa ne kurin yake cusa aqidarsa, amma yana karanta, sai mu ce ba daidai yake yi ba, sai mu ce ƙarya ne, sai mu ce ai wanda ai mu muna faɗa muna cewa a cikin waɗanda ba musulmai ba, ba wai wa'annan ba da take magana, wallahi akwai waɗanda sun karanci Qur'anin da kyau da gaske ne, ana turawa ana yi, su karanci tafsiri da hadisai, su zo ku yi ta buga da su, wallahi ka rasa yadda zaka yi da su, wallahi sai dai in ka karantu kai maganin su. Akwai su, amma ba irin waɗannan ba. Amma me hujja ne, ko ba haka ba? Ka faɗa, idan ba daidai ka faɗa ba sai mu gyara, mu ce ba daidai ba ne. To waɗancan mutanen da ake a kansu ne, amma mun san ƙarya ne, ba maganar ana fasara, a'a, maganar wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Mutanen da suke yawan musulunta hannun waɗancan mutanen, akan su ne ake so a yi wannan rigima. Me yasa su Baban Chinedu da su Malam Adamu Ashaka suke musuluntar da mutane? Dan me? Sai sun daina, sai sun daina, domin duk kawai kawai ɗaya sai su je suka ga har mai gari. Yanzu kawai da suka je ba wuce sati 2 ba, ba wuce sati 2 ko sati 3, har mai unguwa da kowa da kowa fa, har basarake, kowane basarake duk ya shiga da mutanen gari. Kaga ko ya za yan bakin gida su ji daɗi? Ya za yan bakin gida su ji cewa an yi daidai? Ba wani makota malam, yan bakin gida ni ina shakka waye me zai iya mun? Ba wanda ya isa, ba wanda nake shakka. A haka ma ina maganganu, ina abun nan ɗinsu ne, ina ɗan kowa ya san na terminating, ina ragewa. Dalili saboda a cikin su akwai mutanen mu ai. Haka da ko ba haka ba? Akwai mutanen kirki a cikin su wanda wannan abun ma da wasu suke ba su jin daɗi. Wallahi a cikin su akwai abokan mu a nan unguwar ma. Akwai waɗanda wallahi akwai waɗanda cikin su a nan unguwar, wallahi tallahi in ba mu suka bawa ajiya ba, ko dan uwansu ba su bawa. Haka nan saboda irin waɗannan ne ai muke ɗan rarragewa. Duk abin da ka ji mun rage, wallahi ban rage don shakkan wani ba. A'a, na rage ne saboda akwai waɗanda a cikin su suna kyautata mana zato, mu ma muna kyautata musu. To sai sa saboda haka sai a tafi a hankali. Amma ba daidai ba ne abin da ake yi, ko ba haka ba ne ba? A abokan mu akwai fasto fasto. Yes, abokan mu ne, muna tattaukewa da su a gaisa, ko babu? Ko ƙarya za mu yi mu ce a abokan mu ba wani fasto da muke gaisuwar mutunci da shi? In muka faɗa haka ƙarya ce. Akwai su suna nan a nan unguwar da yawa. Kuma musulunci bai hana mu mu mu'amala da su ba, a zauna a yi wasa da dariya, saboda me? Ba su nuna su ɗan adawar ba ne, suna yaƙan mu. Ko ba haka ba ne ba? La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum, inna ma yanhakumullahu. Allah bai hana ku ku yi mu'amala da kiristan da bai nuna muku adawa irin ta wayannan marasa mutuncin da muke magana akan su yanzu ba. Baka da matsala kai mu'amala da shi. An gane? Amma maganar addini, lakum dinukum. To saboda haka yanzu maganar da suke, sai an daina karantar da Bible, an daina, wai yanzu duk wanda zai wa'azi ya je kawai da baki ya bayani. To mutum ka zo kana masa bayani, wayannan nan pastor waɗansu sun zo da Bible sun gaya masa, sun ce ai gashi gashi. To dan Allah, in kana son ka gaya mai gaskiya, ba Bible din zaka buɗe ba. Wallahi waɗannan mutanen da ba dan muna da tabbas cewa sai da suka je makaranta suka koyi Bible, wallahi tallahi mu ne za mu fara ce musu ba mu yadda ba, kar ku zo da wani abun da ba daidai ba. Ba abun Adamu Ashaka abokin rigima ta ne, da kuma muka shirya, kowa ya sani, ai Musa gashi ya sani. Bidiyo ne mai a masallacin da ne mai raga-raga, sai da muka tun yana soja, tun kan ya ritaya, saboda gware ya ritaya ya koma wa'azi.
Ya ga kawai ya kamata, ko kuma ce suka ga cewa bai kamata ba, yana soja kuma yana fitowa yana yin wasu abubuwan da bai kamata, mai ɗamara ya kamata ya zama neutral. Dalilin haka yasa ya bar aiki, ya haƙura ya dawo wa'azin addinin Musulunci. Waɗanda da dama in mutum ya bar aiki irin wannan na soja da sauransu, irin wannan ayyukan gwamnati, idan mutum ba irin su Adamu Ashakan ba ne ba, kuɗin da aka bashi, don ba korarsa aka yi ba, ai sojoji suna ji na, an korarsa aka yi, su su ce kore shi aka yi, ba korar shi aka yi ba, shi ya ritaya da kansa saboda wani dalili wanda yake ganin wa'azin ya fi mai aikin. Wallahi da kuɗin sallamar da aka bashi ya ishe shi ya jari, amma kuɗin sallamar da aka bashi kurin ya je ya sa a gonarsa ta noman rani ya ci gaba. Duk wanda yana yawan kallonsa zai ga yana noman kankana, yana noma kankana sama da tirela 5, 10, tun kan ka san shi haka yake, yana noman rani, ga ya gurin babansa. Amma ya ajiye aikin, ya zo yana bayan karatun da ya na wannan comparative din da wannan Bible din, ya zo ya ajiye. Malam Baban Chinedu, babansa Malam Haruna Baban Chinedu, babansa ya kama hannunsa, babansa ya kai shi makarantar koyon wannan abu. Tun da ba yanzu ba, tun yana yaro, ba yanzu ba, babansa ya kai shi koya. Sanda babansa ya kai shi koya, shi da abokansa da sauran makota ba su san dalilin da yasa baban ma ya kai shi ba, baban shi ma bai san dalilin da yasa ya kai shi ba. Ashe Allah ne ya sa shi. Shi ya iya wannan, Baban Chinedu ya iya wannan karatun, ya iya wannan abun na Bible, tunda ai ya taɓa zuwa ya challenging tun daga nan har fara fafaro ma har yanzu ba a samu wanda ya amsa ba. Ko kuma ta magana ɗaya Baban Chinedu ya faɗa, na rantsa da Allah da har tun daga fara fafaro ma har yanzu muna jiran wani ya zo ya amsa ta. Billahi allazi ba wanda ya ba ci musu fuska nan muke ba, a'a, tambaya akai, a zo a amsa. In ba wanda ya karanta littafin ba wanda ya isa. Wannan maganar da ya faɗa, har waɗanda suke buɗe Bible ɗin ma suna ɗan yin karambani, wallahi ban san da ita ba. Amma shi saboda karatun gaske Bible yana faɗa, wallahi haka rasa inda za yi. Daga nan kurin ya fara, yana da wannan karatun fa, amma ya zo yana fim. Wai yanzu shi wannan shugaban Yan Tatsinan na Katsina, kun san abin da yake cewa? Wai Baban Chinedu kurin wai abin da ya fi masa wai ya koma wai rawa da waƙa, ya daina wancan abu. Yanzu in ba arne ba akwai wanda zai faɗi wannan? Mutum na wa'azi, mutane suna shiga musulunci, kace wai gware ko ba fim, a dinga rungume yan mata, a dinga musu kiss a bainar jama'a, ana ɓata tarbiyya, shi tarbiyyarsa ta lalace, ta lalata tarbiyyar mutane, wai gwara wai ya koma wannan sana'ar. Haka ya ce fa. Wanda Baban Chinedu kafin ya fara wannan wa'azin da Kiristanci, yana da rumfuna, rumfuna irin wanda in za a yi taron siyasa ake ara. Akwai rumfarsa guda ɗaya wanda ake hayatta naira miliyan 7, miliyan 8, rumfa ɗaya da kujerunta. Ba guda ɗaya ke da shi ba, rumfa ɗaya. Ka je ka bincika. Shi wannan motar Prado, gwamnoni a yanzu akwai gwamnonin da Baban Chinedu ya tun kafin ya zama wannan abun ba, tun yana fim. Ai ko a yorara ba abokin shugaban ƙasa ne. Wai sai na ga muku wata magana, Tinubu ya tashi tsakiyar taro, wallahi ko kai kana son Tinubu ya ce, "Come my friend." Ba haka ba ne ba? Ba haka ne ko ba haka ba? Tinubu tsakiyar taro, gwamnoni sun taru a taro a bainin duniya, ba a tun da a tarihin Najeriya, wallahi ba wai yanzu ina yaban Rara ba ne, a ina gaya muku wai irin capacity da fim yan fim suke da shi a gurin yan siyasa da shugabanni a Najeriya. Amma Baban Chinedu ya ajiye ta wa'azi, wani ɗan iska ya zo mai iskanci. Kuma Baban Chinedu, wallahi sun matallahi, Rara ba irin yadda bai da Baban Chinedu ba. A ci gaba da irin wannan tsalle-tsallen da shi Baban Chinedu ya can haka. Kowa ya san yadda Rara suke da Baban Chinedu. Kowa kada Rara zai sai Baban Chinedu ya zo yana taya shi. Duk kuɗin da aka samu tare da Baban Chinedu ake rabawa a harkar Rara, kuma kuɗin gaske ake samu, ba miliyan 10, 20 ba, miliyan 500 ake ba su, biliyan 1. Ka je ka tambaya. Amma wani ɗan iska kawai a wani wuri kurin ya zo kurin saboda yana ganin iskar Katsina tana kaɗa shi. Yan Katsina, ku yaƙuri, wallahi tallahi. To ai iskar garin ce tana da daɗi, ba haka ba ne ba? Wai ya zo ya ce talauci yasa su suke wancan abu, musuluntar da mutanen da suke wai contact ake yi, wai sai a zo a ba mutanen dubu uku uku. Eh, wai sai mutane su fito su ce wai mun musulunta. Wai kun sa abin da yasa ake haka? Saboda wai mu da muke gefe gefe wai mu dinga tura kuɗi. Eh, wai dan Allah, in ba dama mutum yaron Mai Tatsi ne, wancan Mai Tatsinan ba ne, in ba aqida sa da wancan maro Mai Tatsinan ba, wanda zai faɗi wannan? Na rantse da Allah, a ce yanzu ina da miliyan 500, in tura wasu Baban Chinedu miliyan 300 a ciki, na rantse da Allah ko waye ta bazan bande na tura. Ni abin da ma nake so da su, zan ga musu in ce a ciki in kun tashi ma ku sai motoci kurun, ku sai kaji, ku yi wadaka, ku ci gaba da wa'azi kawai nake so. Me ne to me kake nema? Amma Baban Chinedu, waɗannan mutanen waɗanda haka suke, mutanen da sun tara miliyoyi a harkar fim kawai, Baban Chinedu ya riga ya gama kama ƙasa. Yana da gida ɗaya a Abuja, yana da wani a Kano, yana da gida a ina ne, gidaje a Abuja. Gidan da yake haya a yanzu, saboda wanda yake ciki 'yan iska cikin waɗanda suke ganin cewa shi matsala ne a gurin su, sun hana shi zama a gidansa na kansa Abuja. Yanzu gidan da yake haya miliyan kusan 15 yake biya shekara.
Kai, wannan harkar wa'azin ce za ta kawo masa miliyan 15 a shekara ɗaya biya kuɗin haya? Harkar wa'azi za ta kawo wannan kuɗin? A ai mu ne musulman ko mu da ku duka nawa ake bayarwa? Mota ta nawa? A gaya mun. A masallacin nan a nan gurin wallahi akwai mutum uku dan san ga dama wallahi su sayo mota su kawo mun nan gurin. A nan ɗin nan da muke zaune. Wallahi akwai a nan, in na rantsa ba zan ka fara ba, mutum uku. In kuma an ce babu, wallahi in fasa kwai yanzu. A gyara ko? To shikenan, a tsallake nan gurin. Saboda haka su wancan ɓangaren da yake gani su ne wancan fasto nawa ke da jirgin sama? Akwai faston da shi kadai yana da jirgin sama, wallahi ya fi guda biyar. Private jet. Irin su Ayodele ne ko a daidai ko billahi private jet suke da shi. Jirgi tun da fastoci sun daɗe suna hawa jiragen sama. Amma malaman addini a Najeriya mutum ɗaya ne ya taɓa ƙwarin siyan jirgi, shine Malam Isyaku Rabiu. Kuma ba malinta kawai yake ba, ɗan kasuwa ne. Ka tafi Kano ka gani, sun ga Sabon Gari, Kantin Kwari, duka filazodinsa ne. Wallahi shi ma an ba da wannan ba zai kai labari ba. Kaga shi ma ba malinta kadai ya sa a gaba, amma wallahi ba wani malami shi kadai zikau a Najeriya da ya taɓa siyan koda motar miliyan 500. Waye? Wallahi sai dai gwamnati ta tallafa masa. Amma su ka je ka gani ɓangaren Kiristanci, ka ga abin da ake yi. Wannan mai Living Faith ɗin kawai ka je ka gani. Mai Living Faith ɗin nan Lagos ne headquarter, ka je ka gani irin abin da ake generating. Da wasa ake yi? Ku kuke yin addini da wasa yi. Kasuwanci a ba wani kasuwanci. Kai ka yadda na yadda ne. Da Allah ba kai waye kai ka? Jama'a ku gane wai wannan ai shine mentality ku ai. Ba da Allah wannan ba mentality mu ba ne ba. Wai su kasuwanci suke. To a musuluncin me ba kasuwanci ba ne ba? Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum bi amwalihim bi anna, kasuwanci ne. Haka ne? Akwai inda Allah ma ya ce shin bana shirye da ku ba, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azab. A musuluncin ba kasuwanci ne, sai dai me mu namu da riba, nasu kuma ba riba. Amma ko addini kasuwanci ne. An gane ai, ba ana nufin wai kasuwancin kurin wai mutum ya dinga karɓar kuɗi yana ci da gangan ba. A'a, ba haka nake nufi ba, daidai ba ne. Amma dai waɗancan mutanen, na rantse da Allah, a ce kuɗin da ake tura musu ba abin hijaban da suke sayo matan da masallacin da suke gina ce ba sa gina ci suke yi. Wallahi sun na rantse da Allah ƙauyukan da suke shiga a nan gurin an tara daidai, gaskiya ba zan iya zuwa, sai dai an yi da gaske, sai nan gaba kaɗan in gani ko imani na zai ɗan ƙaru. A maganar gaske kawai to in ga taron ku nan ce zan iya zuwa, ƙarya kuma nake, Allah ya san ƙarya ne. Kana ganin fa za a nuna da masha kafa a bukka guda ɗaya gurin mai bautar dodo yana haska tocilan ƙarfe 12 dare. Ha ba alaji, nawa za a bashi? Nawa ku musulmai kuke tura wani matsiyaci ya zo ya ce yana ba da kuɗi ne? A ce duk shiga ɗaya miliyan ɗari ɗari ake ba su. Yanzu dan Allah musulman Najeriya, yanzu dan Allah faɗuwa suka yi. A ce kuɗin da suke turawa ina mutanen, wallahi sun matallahi ko wannan addinin musuluncin, wannan durƙushewar da yake a Najeriya, duk wanda yake da hannu ko ya san yadda zai yi kawo cikin matsala a cikin lami da lumana ba tare da tashin hankali ba, ya bi hanyoyin da ya kamata wajen ya ga ya taimaki addini, wallahi bai taimake shi, wallahi sai Allah ya kama shi. Na rantse da Allah, Allah ba zai baku ba. Amana ne wannan addini. Oh, a halicce ka, ka ce la ilaha illallah, a baka ci, a baka sha, lafiyan ka kalau, kana abin da ka ga dama. Addinin musulunci yana wani hali, kai gani kake kuɗi shikenan ka ci banza. Wallahi Allah ba zai yadda ba. A yo in kai da ka je ka auro mata, matarka wacce ka auro amarya, in ta zo akwai abin da in ta ki za a yi rigima. Kai ya waye Allah ya ka kai sannan ka kai kuma ka ce ba za a yi rigima ba. Kun gane lissafin ai? In ma baka gane ba, can ka je ka karata. A to kai me kai? Sadakin da ka bayar ne? Wani ma sadakin 20,000 yake bayarwa, amma in ya kawo tambata yadda da shi rigima ba rigima. Eh, zai fara wani daga ka faɗa wai ai auro ta wai dan me za a yi mai haka? Ba fa abin da ya ba shi ya halice ta ba, shi ya haife ta ba, kawai kawo ta araha da kawo mai, amma yana ganin wai ya isa saboda ya ba da 30,000 ko 40. To yanzu sai Allah duka yi maka wannan gatan ya ce maka ka taimaki wannan addinin kaki, wai za ma kana da so ka mutu yanzu ka shiga aljanna, a wallahi baka isa ba. Amma waɗannan mutanen ka duba abin da suke yi, amma wani yana fitowa yana cewa kuɗi yake biyan su, amma wasu suna goya mai baya. To saboda haka an ce kuɗi yake biyan su bayan duk wannan miliyoyin da suke da shi. To a taƙaice wannan maganar neman taimakon da ake yi a musulunci akwai ta ko babu? Allah subhanahu wataala cikin suratul Baqara daga kan aya ta 244 zuwa aya ta 245. Amma aya ta 244 nan tana magana ne wani abu daban, amma tana da alaka da aya ta 245. Allah subhanahu wataala ya ce wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha samiyun alim. Allah ya ce ku yaƙi dan Allah. Wa qatilu, waɗanda suke ku yaƙi. In an ce yaƙi, kaga san wani abu in yaji ayar, in yaji maganar yaƙi, saboda shi kidahumi ne, baya nufin musulunci da musulmai, ko kuma a'a musulman ma da kiki ne, bai san addini ba. In yaji an ce wai yaƙi, shi zamanin sa kurin tunda aka ce yaƙi, to kurin yanzu a ɗauki addadu wanda ba musulmi ba an gan shi a bakin masallaci abin da bai kai. Shi ka san a dakikancin sa kai kin duk Inda kada Allah ya kira yaƙi, akwai ƙa'ida ta kafin a yaƙi. Sai an yi wa'azi, an kira, an yi iya abin da za a iya, ko ba haka ba? An yi iyayi, sannan waɗanda ake kira ɗin suka nuna bayan ba za su ba, kuma suka nuna sai an daina kira. To in suka ce ba za su yi ba, bayan an musu wa'azi, bayan sun ƙi, kuma suka nuna takalar faɗa, domin haka ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abokan zamansa waɗanda ba musulmai ba. Ya kira su, sun ƙi yin addinin, kuma sun ce shi ba zai nasa ba. Kaga dole a yi faɗa, domin shi ku ba a hana ku naku ba, ni za ku ce ba zan nawa, ƙarya ne. To shine abin da wa'annan yanzu ke so su yi mana. Sai Allah ya ce ku yi yaƙi wajen ɗaukar kalmar Allah, wa alamu, ku sani, annallaha samiyun alim, Allah mai ji ne kuma masani ne dangane da duk abin da yake faruwa. Yaƙin shine bayan kun yi wa'azi, kun yi duk abin da za ku iya, amma an ce ba za ku yi naku ba, to kurin dole dole sai kun yi. Shi yasa ko jiya da ne bayani na ce su Baban Chinedu ba za su daina ba, ba ruwanmu da ko waɗancan waɗanda suke ɗaukan Qur'ani ko su daina ko su daina, ba za su daina ba. Ko kuma su masu ɗaukan Qur'ani su daina, tunda ba su ra'ayi, ba su da ra'ayi, ko tunda su suka ballo rigimar, ku daina. Dama mu wai ba mu ce muka ce ku ɗauka ba, amma wallahi mu sai mun yi, mu sai mun yi, wallahi ba wanda ya sai hana. To saboda haka wannan maganar neman taimakon da suke yi, Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani a aya ta 245 shine da kansa ya ce man dallazi yuqridu Allah qardan hasana. Allah fa da kansa ya ce wa zai ba Allah rance? Ni na faɗa? To su sun ce wai ƴan Qur'ani zalla ne matsiyata. A Qur'ani Allah ya ce wa zai ba da rance? Wala da me yake ba da rance? Hula ka bayar? Hula aka ce ka mika ko riga? Ai kai ma ka san magana kuɗi. Wannan ayar fa lokacin da ake son za a tafi jihadi, za a tafi, za ana musulunci na buƙatar kuɗi, a lokacin ne fa Allah subhanahu wataala ya ce a tsakiyar sahabbai aka faɗe ta, wanda ya faɗe ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wanda ya fi kowa wadata shine Allah, shine yanzu ya aiko da wannan aya, ya ce wa zai ba Allah rance, rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira, idan ya bayar a ninninka masa afsaninki mai yawa. Waye zai wannan? Allah ya ce wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi. A wani gurin sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma, idan baka gane ba, in ka ki bayarwa da gangan, Allah ya ce to wallahi in baka bayar ba akwai ranar da na wallahi sai kai da ka sani. Cikin Suratul Baqara din Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, cikin aya ta 253 Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala kullatun wala shafa'a. Wancan rancen da aka ce ku bawa addinin Allah ya ci gaba, Allah ya ce wallahi idan ba ku ba da shi ba, ku taimaki junanku ba a addinance, a mu'amalance, Allah ya ce akwai ranar da la bai'un fihi wala kullatun wala shafa'a, ba kasuwanci, babu sanayya, babu wannan abokina ne ba za ya taimake. Allah ya ce wata rana ake nufi? Tashin alkiyama. Dan a kwadaitar da kai ka gane cewa kuɗin nan so ake fa sai ka bayar dan kai ma addinin ya ci gaba, kai ma ka san inda ka sa gaba. Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Wai Allah, wannan da hadisai ne, amma dan Kala Kato dan yare ne mutane zai ce wai ana ba su abinci da kuɗi, saboda shi bai da kunya, tantirin dan iska ne. Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilil, wani gurin Allah ya ce thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum. Allah subhanahu wata'ala ya kawo ayoyi da dama cikin Alkur'ani waɗanda duka suka yi magana, irin su ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Abinda za ku bayar din, Allah ya ce ku ba da mun tayyibat. Allah yanzu zaka ce ba da abin da yafi komai kyau yanzu a jikinka, me zaka bayar? Kai da kai nake, me zaka bayar? Kai ka san kai miko mun waya ba karɓa zan ba, bai zan da ita ina da su. Allah ne yafi komai kyau. Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard alam wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhirihi illa an tughmiru fihi wa alamu anna Allaha ganiyyul hamid. Da Allah ya ce ku bari a ƙarshe sai Allah ya ce muku kar ba ce ku bari ku yi tsammanin wai Allah rasa ya, a ku sani Allah gani mawadaci ne kuma godadde, ya wadata da kansa, kuma abun godiya ne, ya gode wa kansa da kansa in kai baka gode ba. Duka Allah ya yi magana irin waɗannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wani gurin a ƙarshe kenan, ayar ƙarshe da zan kawo, sai Allah ya magana kan abin da ya shafi ka ɗauko dukiyar ka ciyar da ita. Allah subhanahu wataala sai ce la in shakartum, sai ce me? Nan fa abin da ake nufi ba, idan kun ba da dukiyar dan Allah, la azidannakum. Dan da aka ce la in shakartum, in kun gode, nan ashkuru a nan yana da bambanci da alhamd.
Ka san can da aka ce alhamdulillah, da baki ake yin hamdu a cikin farkon suratul Fatiha ko? Alhamdulillah rabbil alamin, dukkan dangin yabo da godiya wanda ake yi da baki sun tabbata gawa Allah, wanda ake da baki. Amma la in shakartum ɗin nan, idan kun gode, wannan da dukiya ake yi da gabbai. Alaji, in kun tara dukiya kun cire, shine godiyar a nan, shine ashkuru. To Allah ce in kun yaka la azidannakum, zan ƙara muku. Wurare da dama ba za ka ayoyi ga sunan la tu'ad, wanda Allah ya dinga kawo su akan a ɗauko dukiyar a aiki da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan namu, wannan maganar mu ce, bata shafi ƴan Kala Kato inda su ne wasu nan. Annabi za a tafi jihadi, za a tafi yaƙi, ya kira sahabbai ya ce a kawo taimako, a kawo. In ka ce ƙarya ne, annabi bai taɓa cewa ka taimako ba. Waɗannan ayoyin da na jawo ka ƙaryata. Kaga ce a kawo. Sai na Abubakar ya shiga ya kawo abin da ya kawo. Umar ya je ya kawo abin da ya kawo. Da Umar ya ga abin da Abubakar ya kawo, shi ma ya je ya ƙaro. Sai na Umar da ya ga dai sai na Abubakar yana so ya wuce shi, sai na Umar ya je ya raba dukiyarsa biyu gaba ɗaya, ka rabi. Dukkan abin da ya mallaka ya raba biyu, ka rabi kurin, ya rabi ya aji. Sai na Abubakar da ya ga sai na Umar yana son ya gasa da shi, kaga inda ake gasa, ba irin wancan gasar ba. Da ya tashi, sai na Abubakar sai ya kwaso komai ya zo ya aji. Annabi da ya ga kai, dukiyar nan da suke kawowa ta yi yawa, Umar, wannan dukiyar duka kowa sai ce ya Rasulullahi, raba ta ne. Yana jira a tambaya Abubakar ya gaya ne. Sai na Abubakar aka tambaye shi aka ce kaifa? Ya ce ya Rasulullahi, duka na kwaso, ba abin da ya riƙe. Ya ce me ka bar musu? Ya ce na bar musu Allah da kai, na bar musu Allah da manzansa. Kai me kai? Ba kabbara za ka yi ba, me kai? Dukiyarka me kai da ita? Ci kawai kai da matar ka kawai gudun cin kaji. Me kai wa addini? Allah sai Allah ya tambaye ka da ka samu, me kai wa addini? A lokacin da, kamar yadda na faɗa, waɗanda ba musulmai ba suke kashe kuɗi na tashin hankali kan addinin su, da kaga church church ɗinsu ma ka san kai kawai sai dai kurin. Wallahi wallahi, wani abun bayan ka gani sai ka ji kunya. Haka ne ko ba haka ba? Fasto na hawa jirgin sama, malamin kai na nan da rigarsa da faci. Babban malamin garin ku wanda ran Juma'a shine za shi za, wallahi tallahi limaman kawai aje a gani, har yanzu wallahi ba su shigo gari ba. Ba ina nufin wai ba su shigo gari sun gina gidaje ba, wala har yanzu suna halin da muka sani. Ku zo Abuja, ku zo Port Harcourt, ku zo duk kun tar, amma waɗanda suka raɗa muku sunan nan suna nan rigunan su a yage ba, saboda ba ku da mutunci, saboda ba mu da kirki. Motar kirki ba su hawa, kai abinci su ma fi ƙarfin abincin gidansu ma. Har a birni akwai wallahi malamin da billahi allazi la ilaha illa huwa, abincin da zai ci wallahi tallahi kullun sai ya fita da ƙyar yake samuwa. Sai na Abubakar lokacin da aka nada shi kabila wannan kalifanci, ya fito zai tafi kasuwa. Sai na Umar ya tsaya tunani, ya ce kai, ya ce wallahi ba za ta yiwu ba. Ya ce ina za ka? Ya ce kasuwa. Ya ce ina to waye shugaban, waye alƙalin, waye in mun rikito rigima za mu zo mu samu ya warware? Kana kalifan annabi kuma baka nan kana kasuwa. A zo a ce ina kalifan annabi, an zo an tada, za a tada sallah, ina liman? Kai ne annabi ya kalifantar mana a bisa wasu dalilai da muka gani, baka nan kana kasuwa, me amfanin mu? Sai na Umar ya ce ƙarya ne. A zo cikin abin da talakawa ake karɓa hannunsu ake tarawa, za a yi maka albashi, baka ƙara zuwa kasuwa da biyu. Dala wannan bai huwa alawar ka san yau ɗin nan fa kafin da zo karatun nan fa ni ne na dinga hawa wannan gyara za su bi kan nan. A amma wannan ba rashin kuɗi ba ne ba. Eh, gurin ni ne na saka ina. An gane ai. To irin wannan kaga ashe sahabbai su suka wannan, waɗannan wanda ba mu ba su suka gane yadda ma musulunci yake. Saboda haka shine za ga dan wallahi tallahi akwai wanda na sani ba wanda na sani wancan ɓangaren yana nan cikin dutse inda suke ibada bai wuce masallacin nan ba. Na rantse da Allah, wanda yake hawa GLK yake hawa, motar da yake hawa ta kai naira miliyan 8 9. Ni ban ci a sai mun mota ba, haka ne, amma riƙe masallacin yadda ya kamata mana, amma riƙe masallacin a samu irin mutum a sati mutum biyu uku suna zuwa suna tambaya irin suna cewa meye matsala, me masallaci yake so.
Ba a ji kwata-kwata.
To ai haƙuri da ma ai ya na ciki ne, wanda bai zo ba kawai bari. To saboda haka duka irin waɗannan abubuwan. To kun ga yanzu ga ayoyin da muka kawo cewa me a gurgure tun da kurun lokaci ya riga ya yi mu tashi. Ga ayoyi da suke nuna cewa neman taimako a musulunci Allah ya fara. Allah ne ya fara cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yuda. Daga nan sauran ayoyin suka biyo baya waɗanda Allah ya dinga kwadaitarwa a kawo, in ba a kawo barar lahira akwai matsala. Allah ƙarshe ya ce wa man yabkal Fa inna ma yabkal an nafsihi. Wanda ya rowa, Allah ya ce to ku sani kansa ya rowa, ba ni ba. Ah, to rowa da me ake rowa? Me ne ake rowa da shi? Abin aljihu, kuɗi. Allah ya ce in ba ku bayar ba kanku kakawa. Yanzu ga ɗan tatsine na cewa kanku bayar. Allah ya ce ku bayar, ɗan tatsine ya ce kar a bayar. Abu na kusan ƙarshe, maganar waɗancan wa'azin da waɗannan mutane suke fita. Sura ta 28 cikin Alƙur'ani, wadda take ɗauke da ayoyi 20, a sura kai ta 20, sura ta 28 wadda take ɗauke da, ko in ce sura ta 71 mai ɗauke da ayoyi 28, sura ta 71 mai ɗauke da ayoyi guda 28, Suratul Nuhu. Ita kan ka karanta ya isa ta a nuna maka cewa me ake nufi, shin wa'azi ya halatta ko bai halatta ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kai tsaye Allah ya ce: "Kul inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum rasulun mubin an ibudullaha wattaquhu wa yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirkum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhiru law kuntum ta'lamuna. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan." Allah da ma shaka ba hasko shi da tocilan a hannunsa. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, annabi Nuhu ya faɗa cikin Alqur'ani, da ƴan Qur'ani zalla suke ƙaryar cewa suna bi. Inni da'awtu dala dan Qur'ani wancan dan wannan me yake da suna wannan dan tasina, dala kun taba ganin shi yana haska tocilan yana wa'azi da tsakar dare a ƙauye? To ga annabi Nuhu ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na musu wa'azi tsakar dare da rana. Wa lam yazidhum du'a'i illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jahara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum. Iyaka nan gurin in ka tsaya, annabi Nuhu ya ce na kira su ɗaiɗai, na bi su gida gida, na zo kasuwa, na yi kuwa, na je bukkokinsu, ya Allah na ce. Yanzu waɗannan mutanen, dan Allah iya suran nan ka ɗauka ba su yi aiki da iya nan ba. Bukka bukka ba suke bin mutane suke cewa ku shiga addinin Allah, mutane suna shiga. Kai, Allah ya tsine wa ɗan tsine albarka. Amma kawai sai ka zo ka ce wai ba daidai ake yi ba, wai sai an dawa, wai saboda wai ba daidai ba, wai ana taɓa addinin Kiristanci, kuma za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku da su, kuma shi kenan sai mun ce muku musulmai. Wannan Najeriya, Kiristanci ya shigo Najeriya ƙarni na 15. Tura mulkin mallaka suka kawo Kiristanci Najeriya. Kafin su zo, bautar duk wanda yake bautar wani ba Allah ba maguzanci yake. Ƙarni na 15 aka suka zo. Tura mulkin mallaka har yanzu ba kai shekara 400 ba Najeriya. Da zuwan su da tafiyar su an kai shekara 400? An kai shekara 400? Ba kai shekara 400 ba. A ƙarni na 15 turan Portugal zuwa ƙarni na 16. Church ɗin farko da aka fara gina a Benin aka fara gina ta a ƙarni na 16. Benin, ba Benin Republic ba, Benin ta Najeriya, can Oba na Benin a garin su Edo State, yawa Niger Delta kenan ko? A can aka fara gina church a ƙarni na 16, turawan mulkin mallaka suka fara gina ta. An gane ai. Sannan a ƙarni na 18 zuwa ƙarni na 19 suka zo suka kawo, suka gangaro Lokoja da wannan garin Lokoja da wannan Ilori. Su ne waɗannan turawan mulkin mallakan na wanda suke yawo da wannan addinin. An gane ai. A daidai wannan lokacin kuma suka yi ƙoƙari wajen ƙarshen ƙarni na 19 shine suka kutso suka kawo Kiristanci garin Kano da Katsina. Bayan Ilori da Lokoja kuma a wancan ƙarshen ƙarni na 19, zamanin turawan mulkin mallaka ne duka, in ka haɗa shekaru har yanzu ba kai shekara 400 ba. Suka zo suka kawo musulunci, suka kawo addinin su kai, suka kutso suka zo Kano da Katsina. An gane ai. Lokacin fara aka yi wannan, lokacin fara suka kawo wannan abun fa, kar kai tsammanin cewa ko babu wai addinin musulunci ba. Addinin musulunci akwai shi a irin su Kano a arewa. Ka san tun yaushe? Tun san da annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Shekara dubu da yawa, wani shekara 2000 ake magana. Akwai addinin musulunci a arewacin Najeriya. Ɗaiɗaiku waɗanda suka kawo addinin musulunci a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina, ai kaga musulunci ya fara ƙarfi. Larabawa suna ta zuwa daga guri-guri suna shiga a lokacin, kuma 'yan kasuwa ne. To wani 'yan kasuwa da suke zagayawa ƙasa-ƙasa suke shigowa har gefe-gefen arewacin Najeriya irin wannan guraren, Daga nan ne irin su tafkin Chadi da waye, irin su Borno da waye, daga nan ne suka shigo da musulunci fa arewacin Najeriya. Tun sama da shekara 1000 da wajen ɗari nawa, wajen 600 ko 700 ake magana. Musulunci yana Najeriya. Ɗaiɗaikun talakawa da suke zuwa kasuwa sun karɓi musulunci hannun waɗannan 'yan kasuwa. Larabawan da suke tahowa daga waje don irin su Madina ɗin su kawo kayan kasuwa, irin su gefe gefen mu ɗin nan, sun karɓa. Amma sarakuna ba su karɓa ba lokacin. Sarkin farko da ya fara karɓan musulunci shine Sarki Korau ɗan a Katsina yake. Allah wa 'yan Katsina albarka. Ni na ga alama kuna jin haushin su ne. Sarki Korau na Katsina shi ya fara karɓar musulunci a cikin sarakuna kam arewa. Ya ka karanta tarihi, in baka yadda ba sai ka zaka mun gyara ko zan gyara. Ba haka ba ne ba? Sarki Koro ya fara karɓa. An gane? Ya karɓa 13 1320 ya karɓi musulunci zuwa 1355. Bayan shi sai sarkin Kano, wani sarki ana ce masa Sarki Yaji. A wancan lokacin a Kano shi ma 1349 shi kuma shi ma ya karɓi musulunci zuwa 1385. Shi waɗannan. Kaga da sarkin Kano da sarkin Katsina, kaga suna cikin me manyan, suna cikin sarakunan da suka tun zamanin annabawa, tun zamanin annabi nan su sun karɓi musulunci a hannun waɗancan, daga waɗancan Larabawa zuwa waɗancan yan gari. Sai ga mutanen gari suna ana ɗan karɓa daga kasuwa an dawo, sai ga mutum yana sallah. Daga kasuwa an dawo, a ga mutum na kalmar shahada. Sai suka zo suka ce, "Kai, musuluncin nan to mu da mutanen mu suna karɓa, ba za mu karɓa." Suka karɓa. Allah ya musu albarka. Waɗannan sarakunan guda biyu su ne za a iya kawo su a yanzu saboda ba lokaci. A yi haƙuri, dama na ce muku lokaci zai ɗan abun nan ɗin. Amma ko ka san cewa a Kano, kamar yadda na faɗa a farko, akwai garuruka guda 11 da zan iya kawo muku su a yanzu a karance. Na rantse da Allah baka yanzu in muka da Allah bara tambaye ku, da waɗanda suka kawo kiristanci da waɗanda suka kawo musulunci, su suka riga zuwa arewa? Musulunci ya zo arewacin Najeriya da wani shekara 1000 ba, dubu da wani abu, sannan aka kawo kiristanci. Turawan Portugal suka kawo kiristanci. Amma yau mu ya ce za a hana mu namu? Wani ya zo ya ce wa yana neman mu zauna lafiya, ai babarsa ma ƙarya take yi. Babarsa ba shi ba, wallahi ƙarya take yi. Mu muna faɗa ne kafin lokaci ya ƙure duk wani ɗan iska. Wallahi ba za mu yadda ba. Ku je ku yi su yi nasu, ni namu kawai. Ko ba haka ba? Wanda Allah ya nufa zai musulunta, ya musulunta. Wanda Allah bai nufa ba, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta. Haka Allah ya gaya mana. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Allah ce man yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la fisama laha. Saboda haka musulunci ba wani dole. Amma mu za a yi dole sai mun daina wa'azi, sai an daina kaza, sai an ina wannan lissafin. Wallahi iyayenmu ma da aka musu, wallahi wallahi tallahi hakura kawai suke. Mu ba za mu iya hakura ba. To ga garuruka wanda a Kano a yanzu wallahi baka isa ka shiga ba, saboda Kiristoci sun hana masu wa'azin musulunci shiga garin. A Kano, ba Sokoto ba, kai ba Kaduna ba, kai zance bare ka ce a Kaduna akwai Kaduna ta Kudu, ba Port Harcourt ba fa, ba Lagos ba, Kano. Ga su lissafa, in ƙarya ne mutum in ya isa ce ƙarya ne a cikin waɗanda duk suke saurara. Na farko akwai wani guri, akwai wani gari da ake ce masa Dukuci. Wannan garin shine wanda na ce muku wallahi garin nan naje, ina jin na kai wajen wata tun wajen shekara 25 da suka wuce naje wannan garin. A lokacin da na je wannan garin akwai wani mutumi, wani bama guje, ana ce masa Mota, sunansa ke Mota. A yanzu haka ina kallon sa, duk sammakon ka in kai sammako zaka gan shi da fatanyarsa ya haka ya goya ta, ya yi hanyar gona. A lokacin ma ya kai nan shekara 80 da wani abu wannan Mota ɗin. Aka ce mun ba guje ne. A lokacin ne na tabbatar da irin illar da waɗanda ba musulmai ba suka tun a lokacin wannan shekara 25 nan ba wa'azi nake ba. To a lokacin wannan garin, to yanzu an waye gari wannan garin, tunda a lokacin a garin na gaba turiya daga Ingila ta zo tana taya su jan ruwa, tana koya musu kiristanci. Ni ba labari akan ba, ni wannan a gaba ina kallo aka na yi, domin naje mun je aiki garin. Wani ɗan garin na jin ko yayi kuɗi ne, ana gina musu islamiyya wannan, waɗanda musulman garin ana musu islamiyya. Shine muka je mu kuma za mu rufe kan islamiyya din. Wannan shine abin da ya kai ni garin. Muna aikin, an ɗauko musu wani malami guda ɗaya yana garin. Malamin ma izgilanci yake masa, daga ya fito daga ɗakinsa, saboda wallahi bai cin abinci na ƙoshi. Wallahi irin mutanen nan ne marasa jiki, kuma gashi baya ƙoshi, yana fitowa kasan yana jin yunwa kawai. Wallahi suna tsokanar sa, amma ba zan faɗi sunan tsokanar ba, sunan yunwa suke gaya mishi. To shi ne aka je za a gina musu makaranta. Shine na je a wannan aikin na gani, na ga baturiya a wannan ƙauyen, babu abin da bata da shi. Ni na ganta, ba abin da bata da shi ba, tana koyar da su.
Atamfofi duka, duk wanda Kirista ne a wannan dukucin, a wancan shekara wajen 30 da nake gaya maka, sama da shekara, wallahi babu wanda yake zuwa church da tsohuwar atamfa. Sannan in za su ja ruwa, duk tsofaffin da suka zo da abin jan ruwa da wannan bokiti, za ta cika musu wannan bature ta ba su su yi gaba. Ana koyar da su addini. Ni nan, ni wannan a gaban ido na aka yi shi a wannan a dukuci ɗin nan, na san wannan dama. To yanzu wannan garin an wayi gari musulmi waɗanda suke shiga wa'azin musulunci irin su Malam su Baban Chinedu sun ce wallahi an ba sa ba bar su su shiga waɗannan garuruka. Amma mun je mun ce sai mun yi faɗa. Kawai sakaci muka yi shikenan. Ba haka ba ne? Su kuma yan garin Allah ya keɓo bayi. Ba magana kenan. To bayan wannan dukucin akwai wani gidan Kureni. Bayan gidan Kureni akwai wani gidan Mushan. Gidan Mushan fa a garin Kano, wai gidan Mushan. Ba a Fatakwal gidan yake ba. Gari ne gaba ɗaya sunansa gidan Mushan. Kaf garin daga farko har ƙarshe gaba ɗaya church ne, ba masallaci ko ɗaya. Gidan Mushan sunansa a Kano, ƙauye ne. Ba wanda mai wa'azi baya shiga. Ba wannan gidan Mushan ɗin akwai gidan Kogo. Wannan kogon wani tattirin ɗan iska ne, wani kuma guje ne. Kogo, eh? Gidajen maguza ne gidan Kogo, shi ma wannan gidan Kogon an mai da su Kiristoci gaba ɗaya, mai wa'azin musulunci bai zai shiga ba a Kano. Bayan wannan gidan Kogo din akwai gidan Habi, Habi din ba ma guje shi ma duka da yayansa da kowa sun koma. Bayan wannan akwai gidan Daddaye, akwai gidan Daddaye shi ma. Wannan gidan Daddaye din shi ma ne duka shi ma su ne ba a shiga. Duk wannan gidan garin ƙauyukan da ba a shiga ne ba. Sai gidan Shaho. Gidan Shaho. Kai ka san wannan in ya ɗauka sai dai kai haƙuri. To shi ma wannan gidan Shaho ƙauye ne mai zaman kansa, ba wanda ya shiga, gaba ɗaya Kiristoci ne a wurin. Ba a shiga Kano, dukkanin Kano nake lissafawa. Har yanzu ban je Katsina ba kuma ba za ni ba. Eh, ba zan je ba. Ai saboda abin mu a iya nan ma kuma muka tafi Katsina muka lissafa irin waɗannan garuruka, ai sai mu je mu kasa bacci kuma abin ya mana yawa. Ba haka ba ne ba? Ai ba ban alkhairi ba ne ma sani. Akwai Gamashina ne ko Gamashina, shi ma wani ƙauye ne. Bayan shi akwai Kurare, shi ma ƙauye ne, shi ma ba a shiga. Bayan shi akwai Banga ko Banga, shi ma ba a shiga. Bayan shi akwai Unguwan Gara, shi ma ba a shiga. Waɗannan su ne garurruka, ba unguwa ba ne ba. Waɗannan manyan ƙauyuka ne guda 11, mai wa'azi ya fi ƙarfin mai wa'azin musulunci a garin Kano, garin da sama da shekara 1000 da wani abu da suka wuce musulmai musulunci na garin musulunci ne da musulmai ƙarya. In dai Wike sanda yana gwamnan Rivers zai kalli idan mu ya ce Rivers garin Kiristanci ne, mu ma Kano garin musulunci ne, ba wanda ya sai a nan faɗan wannan. Haka Sokoto, haka Zamfara, haka Katsina, garurukan musulunci. Akwai da iskan da ya sai nan mu faɗa. Dan su marasa kunya, wallahi mun fi su iyata. Mu addinin mu kawai bai koya mana rashin kunya ba, kawai shi yasa muke tafiya a hankali. To saboda haka waɗannan garurukan duka garuruka ne waɗanda wallahi yanzu haka a Kano ba a shiga su. Kuma ba wanda ya zo ya rigima ya ce sai an shiga. Amma wai yanzu waɗanda garurukan da suke shigowa ɗin, wai za a yi amfani da ƙarfi, wai za a hana masu wa'azin mu shiga. Da rantse da Allah faɗa aka taro. Wannan shine maganar gaskiya. Faɗa aka taro, muna faɗa kafin lokaci ya ƙure. Zaman lafiya shine a ƙyale mutanen mu su je su yi wa'azi. Wanda zai shiga addinin mu ya shiga, wanda ba zai shiga ba mu ce mai sai ya shiga ba. Amma wallahi in aka ce ba za mu yi ba, wallahi in aka ce ba za mu yi ba, mun rantse da Allah za mu tada hankali. Wannan ko shine gaskiyar magana fa. Duk wanda ya bar mu bai kawo mu ba, in ya bar mu Allah ya tsine masa albarka. Wallahi dan haram ne. Wallahi akan addini mun ba da ranmu. Kuma wallahi kuna ganin an fara kama mu to saura ku. Na rantse da Allah ana fara kama mu to saura ku, addinin ne ba so ku. Wannan shine gaskiyar magana. Mu da muke cewa sai an yi, to mu mun sani muna on target. Kuma duk wanda ya ƙyale mu ba mu yafe masa ba wallahi. Dan akan wannan addini wallahi na kaguma, wallahi duk overtime nake ci ba sani. Ya kamata ma an harbe ni tuntuni. Yan iska marasa amfani. Mu ka zo ka kalle mu a Najeriya, ka zo kana gaya mana cewa wai sai mun daina wa'azi saboda kaga banzar mu. Mutum ya zo ya ce wai zai kai wa'inda suke zuwa wa'azi wai su koma sana'ar su. To jama'a, wannan a taƙaice dai kenan. Yanzu magana biyu ta rage, ku yi haƙuri, na san na ci lokaci. Magana ta farko, shi yanzu wannan shugaban 'Yan Tatsinen wai yanzu yana da form na shiga musulunci. Kun san mun ce masa in ya isa, kun san akwai sanda ta ce na ce aka duk wanda ya kawo mun wanda shugaban 'Yan Tatsine na ya sunan garin ne? A'a, ba Dutsen Ma. Duk wanda ya kawo min mutum ɗaya da ya shiga musulunci a studio ɗin nan, wallahi zan ba da 500,000. A yau na ƙara 500,000, zan ba da 1 miliyan naira. Na rantse da Allah, na rantse da Allah zan ba da miliyan 1 dai kun kawo, in dai an kawo mutum ɗaya da wannan ya musuluntar. To yanzu ya ce abin da ya sa yanzu shi musuluncinsa wai na fom da yanzu aka ce masa ba musuluntar da mutane, wai jiya ya ɗaga fom, wai shi yanzu zai fara musuluntar da mutane amma sai sun yanki fom.
Yanzu dan Allah aka kun ga ko shi yanzu wannan ɗan tasirin ko ya je inda ba a zo ba. Yanzu a ka'ida nan gurin ya kamata ya bari ba addinin da yake ƙoƙarin sa mutane ya bari ba tukunna sai addinin ya samu karɓuwa, tunda amalgamating ne, maja ne tsakanin Kiristoci da ɗan tatsi ne. Addinin da ba karɓa ba kana cewa za a shiga. Ka jira mutane su karɓi addinin, sai a zo, sai ka zo a sai fom. Eh, wai duk wanda zai shiga, wai saboda wai ya gane wai masu shiga Kiristanci akwai 'yan yaudara. Haka mu da mu suka yaudara. Wai a masu zuwa wai su ce sun musulunta su ma akwai 'yan yaudara. Yanzu yana son ya kawo ƙarshen wannan. Yanzu kaga yana son ya beating intelligence a matsayinsa na babban bagi. Wallahi ban taɓa ganin dakiki irin wannan mutum tun da nake. Wai yanzu wannan ne zai mana wayo? Allah, ko ɗana wannan mutum ba zai iya wayo ba. Ƴaƴanmu, ba wai ɗana ni kaɗai ba, wallahi ƴaƴanmu na cikin mu wallahi ba zai iya musu wayo ba ne. Wai yanzu ya gano, wai yanzu gano jama'a ne suka ce tsinan ne bai taɓa musuluntar da kowa ba, shi yasa zai sai, shi yasa yanzu wai shi yasa yanzu ya ce wai to yanzu akwai fom. Kai dan Allah, ko a America ana sai ana cike fom kafin musulunta a America? Kai, a Isra'ila zaka shiga musulunci, kalmar shahada kai zaka wuce. Isra'ila ƙarshen kafirci a duniya kenan. Waɗanda su sun yadda tsinannu ne, su ba sa buƙatar wani abu. To balantana yanzu zaka shiga musulunci a Dutsen Ma sai ka je sai ka cike fom. Wala ya rena mutane wannan ba mutum ba. Ya kamata wanda suke son su musulunta wallahi su zanga zanga su je su ma dukan tsiya. Ya raina su. Wallahi ba su zan shiga musulunci, wallahi su raina. Na rantse da Allah su raina wayo. Ah, zan shiga addini amma kan da shiga sai na cike fom, wallahi sai na zane ka. Kuma in na zane ka wallahi a gaban kan ce na shiga. Ah, to kawai na gama zane kan yi kalmar shahadan ƙara gaba. Ba na shiga ba. To wai yanzu ya zo da fom. Masu shiriwa cikin wannan tafiyar tasu, Allah shirye su. Mu shine addu'ar mu, haka ne? Waɗanda ba za su shiru ba a cikin su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya musu abin da suke wa addinin musulunci. Muna isa muna gaya gwamnati ba ma neman rigima da kowa, amma in an ce ba za mu yi addini ba, shine in an ce ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu yi kira kan addinin mu ba, mutanen mu ba za su shiga ƙauyuka ba a lokacin da nasu su zai shiga. Idan an ce ba za mu yi ba, bayan su suna ɗaukan Qur'ani, an ce wa mutanen ba ruwansu da Bible, kalan a hana mu duka. In an ce ba za mu yi ba, match aka tara kuma ba player ko ɗaya. Wala wanda ya tare match ɗin nan wala bai da player. Kar gwamnati ta manta, yan Boko Haram fa jihadin ƙarya suke yi fa har yanzu, wallahi sun gagara, kuma ƙaryar banza ce. Wallahi tallahi. To awa sai mu gaya musu abu, sai mu musu irin yaran sun ce sun fi ƙarfin su, haka suka faɗa suna iya bakin. To Boko Haram ba gama da ita ba, kuma jihadin ƙarya ne. Yan bandit da yan kidnapping su ma ana alakanta su da cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ne, wai yaransa ne, su ma jihadi suke, amma ai jihadin ƙarya ne ko? To akan hana su Adamu Ashaka wa'azi za a yi jihadin gaske, wallahi za a yi na gaske. Kuma ni ina jin tsoron Najeriya a zuwa ce za a yi jihadin gaske. Wallahi an yi jihadin gaske an daina Najeriya. Kuma su waɗanda suke so su zo gano abin nan, waɗanda ba musulmi, wallahi su za su ja kansu. A to mu da su zaɓe fa muka yi, muka raba ƙuri'an mu gida huɗu, muka yi maganin su. Muka raba ƙuri'an mu gida huɗu, waɗanda suka kyautata wa APC zato suka yi musulun musulun, kuma suka duk da dai ba a ji daɗi ba. Ba haka ba ne ba jama'a? To mu da za mu kasa ƙuri'an mu gida huɗu, wani ma na bacci, ku tattara ƙuri'a ku buɗe ku zaɓi mutum ɗaya. Yanzu mu abokan faɗan ku ne. Yanzu idan faɗa ya tashi mu da ku, ta ina za ku fara? Waɗanda ba kuke faɗa da su a wani Plateau da Southern Kaduna da waye dabba, wallahi rabin su da yan iskan cikin mu ne, da yan daba ne, yan shoji ake faɗan da har yanzu mu shiga faɗan ba. Da Allah masu hankali suna shiga ga waɗanda suke garurukan sun sani ai. Ban ce duka waɗanda ake ba wani mutum kirki ko ɗaya ya taɓa shiga ba, amma wallahi ko majority za ga kawai yan daba ne. Wani ma a shauri zai ce masa can an cewa annabi kaza, kawai zai tafi da adda ya laluba, sai ma ya laluba zai ji adda da irin su ba ke faɗan fa. Wallahi yanzu ba taɓa yi da mu ba. To amma akan su Adamu Ashaka wallahi da mu za a yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ga nan ba kamar yanda ba su Adamu Ashaka suka bayar ba. Na ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya kara masa lafiya, wancan malamin wanda yake Madina a wannan Kaduna, akwai nambar waya wanda duk wanda yake kallon sa ya wai nambar kai nambar account. Yace dama shi yana tura wa su Adamu Ashaka kuɗi in ya.